A cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Kai kira wa azimfin nasi, kai kiran mutanen duniya, ya tika rijalan aw ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Annabi Ibrahim ya faɗa, Allah ce kai kiran mu za mu isar da shi. Dai wannan kiran sai da murya Annabi Ibrahim ta je iya ƙarshen inda ɗan adam zai zauna, sai ta shiga cikin tekun ƙarshen duniya, gabas, yamma, kudu, arewa. Wanda duk iji ko yana tsatsan tsatsan tsatso ya amsa, sai ya je wannan aiki ya ji. Wannan ko bai ji ba, ba zai ji wannan aiki na haji ba. Ya gama ginin, ice rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓi wannan aiki da ka samu a gare ka. Allah ce ya Ibrahim, kai da wa? Ice ni da ɗana Ismail.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Sai ce na karɓa. To a ƙarshe Annabi Ibrahim sai ɗebo shanu guda 40,000 iyanka su hadiya. Sai mutanen gari suke ce, ah, ya Ibrahim, yanzu duk shanun ka yanka? Ya ce wallahi ɗana ma sai in yanka shi, ɗa na ciki na sai in yanka. Wata ruwaya aka ce a'a, dab da zai haifi Ismail yawan nan bakancan ya manta ma da yayi, sai ga Jibril ya zo, ya Ibrahim, Allah ya ce kayi alkawarin da zai baka ɗa da kayanka, ga ɗanan Ismail ka yanka shi mana, ai bakance kai wa Allah. Annabi Ibrahim ita tunani, sai aka zo tarwiya da ake cewa tarwiya, ranar tunanin Annabi Ibrahim, in yanka ɗan nan daga Allah ne nake jin muryan nan ko daga shaiɗan ne? Sai zo ya tsaya a dutsen Arfa ya haka, ranan nan tun safe ta ƙara dukansa har yamma. Iwaye gari a nan. Sai Allah ce duk wanda ya je aikin haji ije ya tsayuwa Arfa inda Ibrahim ya ɗanɗana kuɗarsa, kai ma sai ka je kayi wannan. Shi sa an ka je aikin haji mafi girman wahala tsayuwa Arfa, kuma sai ka yi don wannan tsayuwar kawai tsayawa ne. Kai, Allah da iko yake. Aikin haji ba duk tsalle-tsalle ai nan ri ai, amma kuma shine aikin da Allah yake so ai. Amma sallah sai aka ce ka nutsu, amma wancan guje-guje ne da tsalle-tsalle kawai zaka je kai, amma kuma nan farilla ne. Yanda za ka yi sallah ta karɓu haka aikin haji ake yi karɓu. Da za ka ce ban yarda da aikin haji ba, duk aikinka Allah ya lalata shi. Kuma ka ga dai ita kuma sallah nutsuwa za ka yi, da za ka yi tafiya ya fice yadda aka ware a tafiya a sallah, sallah ka ta ɓaci. Allah ya sa wannan tsayuwar Arfa washe gari isan ya yanka ɗansa daga Allah ne, ita ake cewa Arfa, ranar sanin Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa daga Allah ne. Sai ce kai Ismail, ice na'am yaka, ɗauko igiya da wuƙa. Baba me zaka? Ice rago zan yanka. Ka ji dalili. Ya je ya ɗauko wuƙar, Annabi Ismail ya wasa ta, ya wasa ta, ya wasa ta. Baba ga ta, ice zo mu tafi. Zai kai shi Mina. A nan Mina a nan ake yanka dama, a nan ake hadiya. Suka gangaro suna tafiya, sai shaiɗan sai sunkuya, sai ce Ibrahim, ice na'am, ɗan naka guda ɗaya za ka yanka? Ice a Ubangiji zan yanka wa shi, bakance na yi kuma zan cika masa. Ɗanka kenan fa, yanzu ɗan naka guda ɗaya in fa ka yanka shi ba ka da ɗa. Sai ce ko kai shaiɗan ne za ka hana ni Ubangiji na? Sai ya gaba, to bai samu nasara ba, sai ya zo gun Annabi Ismail, sai ya ɗau tsakuwa ɗaya sai tas a bayan Ismail, sai haka sai ya ce zo. Annabi Ismail ya dawo, sai shaiɗan ya ce ma ka san abin da babanka zai ce? A'a. Sai ce kai fa zai yanka. Sai ce to idan ni zai yanka, umarnin kansa ne ko na ubangijinsa ne? Idan na ubangijinsa ne bai kamata in sa ya saba Allahnsa ba, kuma na san ba umarninsa ba ne. Sai ce yanzu kai baban naka zaka ba akan ya yanka ka? Ka taɓa ji Allah ya ce a yanka wani? Sai ce ni in ma uba na yanka ni zai, na yadda yanka ni zan ma biyayya. I kuma riƙe riga Ismail. Sai Ismail ya tsinki tsakuwa ɗaya a dama kamar masara.
Aka yi gaba kuma cewa ka tsaya, sai kuma sunku ya ɗauki tsakuwa ɗaya, sai da ya ɗebi guda bakwai. Sai ce kai ina jin shaiɗan ne. Da ya haka ikai ma jifa, sai ya je wani kututture sai ya laɓe. I jefa ma tsakukuwannin bakwai, sai zama sunna ga mai aikin haji jifan shaiɗan. Kaga dai ko ba wai sai ka samu shaiɗan, a'a, iya shacin da aka ware ma ɗin nan inda tsakuwa take shiga, kai ma nan zaka jefa kawai. Sai zama sunnar Annabi Ismail jifan shaiɗan. In ka je za a nuna ma daga nan zuwa can, daga nan zuwa can yi tsinci tsakuwar, kai ma a waje kaza za ka tsinto ta, ba a gun za ka tsinta ba, kuma in an yi da wata ta tsallake ba za ka tsince ta kuma yi da ita ba, sabuwa za ka samu. Akwai wani mutum tsakon kwanin bakwai sai ce ke tsakuwa ki shaida ba na son shaidan, kuma na jefe shi akan sunnar Annabi Ibrahim, sunnar Annabi Ismail, sunnar Annabi Muhammadu. Sai ya jefa, sai da ya jefa tsakuwa guda bakwai. Manzo Allah ya ce za a tashi alkiyama wannan mutum duk ayyukansa Allah bai karɓa ba, abun da ya karɓa wannan jifan na shaidan kawai. Ka ji fa duk sallarsa, azuminsa, komai, hajin duk ba, amma wannan jifan shaidan da ya faɗa shi kaɗai Allah ya karɓa. An kai shi alkiyama, an mahisabi, an ce a kai shi wuta, an shiga da shi bakin lazza, sai dutsen ya fito. Sai ya ce da mala'ika, wannan ya ce in shaida baya son shaidan, duk wanda baya son shaidan ko son Allah yake, saboda haka ba zan bari a sa shi ba, sai toshe bakin wutar. Mala'ika ya gaya Allah, sai Allah ce ya ƙyale shi, kai shi ta gaba. Aka kai shi hawiya, shi ma ya fito dutsen, dama wutacen bakwai ne, duwatsun bakwai ne, duk suka ba da shaida. Sai Allah ce to ku ƙyale shi, dan wannan abun da ya kuje na ba shi aljanna dan rahamata ba dan ayyukansa ba. Kaga shi da abun da ya shiga aljanna jifan shaidan. Shi sa in Allah ya ce a aiki ba a rena, kaka ce dan wannan, a'a, annabawan Allah kaf in sun zo gun wannan jifan shaidan sai sun yi shi. To kai ko farar hula kaga tilar dole kai ma ka tsaya kai. To wannan ta sa a ƙarshe dai Annabi Ismail suka je wannan dutsen Mina, sai ya ce Ismail, ya ce na'am, ka san abin da zan ma? Sai ya ce a'a, Ubangiji ya umarce ni da in yanka ka. Sai ya ce baba, satajiduni insha Allahu minas sabirina, wallahi za ka same ni mai haƙuri in Allah da baba yi aikin Allah. Ka ji ɗa mai biyayya. Sai ce to zauna a nan, ya zauna, ka hannunka, i bashi hannun. Me za ka yi baba? Ice sashi a gaban ka hannun, isa shi a gaba. I ɗauko tsumma isa Annabi Ismail, ya ɗauko ƙas, ya ce baba, ai ji nake ɗaure hannuna, za ka ɗaura hannuna ta baya don kada ka yanka ni in ji zafi in haka in buge ka, Allah ya min hisabi kuma na doki babana. Ka ji wani karatu kuma da ya shigo mar da shi. Sai ce haka ne Ismail, sai mai da hannayensa baya ya ɗaure. Aka ce a gaba yasa ya ɗaure shi, sai ake ɗaure dabba ta gaba in za a yanka ta ba. I ɗaure ma hannunsa, ya ɗora shi kan dutse, ya ɗauki wuƙar, ya ɗaga nan ɗin Ismail, ice bismillah rabbana taqabbal minna, iyanka iyanka, wuƙar sai ta yanka wuyan Annabi Ismail. A'a, sai mamaki, sai ce wuƙa, yaya in baki umarnin ki yanka ɗana, Allah ya umarce ni kika ki? Dutsen kusa da minan sai mata haka, sai ta dara dutsen gida biyu, me kauri ne ya kai wannan dutsen, ta dara shi gida biyu. Sai ce a ya kika ki yanka wuyan mutum amma kika yanka wuyan dutse? Sai ta ce ya Ibrahim, kai halili ne, jalili ya ce kai in yanka, kai kuma halili ka ce zan yanka, wa zan bi umarninsa? Ubangijinka ya ce kar in yanka wuyan annabin nan, kai kuma ka ce in yanka, bin Allah zan yi. Sai ce gaskiya ne. A bayan dutsen Mina sai ji an ce ya Ibrahim, ga wukar da zaka yanka. Ina zuwa iga wuka sarceciya, ya ɗauke ta iji ta da nauyi. Sai ce Ismail, ga wukar da aka ce zan yanka ka. Ice to baba yanka ni. Ice rufe idan ka ɗaya kanka ya ma haka, ina nan kan biyayyar. Da ice bismillahi rabbana taqabbal minna, sha sai iji jini sha ya fito. Sai ji an taba shi anan, da haka sai ga Ismail. Ice a ya haka sai ga rago ƙato a gabansa. Sai ga Jibrilu, Allah ne ya ce ya fanshi Isma'ila da wannan ragon, duk wannan ilayya kamar ya fanshi Annabi Isma'ila ne. Kisa layya wanda kake ganin ta inda dama ana yi, in Allah ya hore ba takura to sai ka samu ka yanka. Wannan ragon shekararsa 4000 ina kiwo a dausayin aljanna, wannan i karɓa a gun Habila ɗin nan wannan ya nemo rago a tarihin baya da muka yi. To shine Allah ya bashi a dausayin aljanna dan ya alamta yanda za a yi layya. Saboda haka duk jikin ragon kaf ba ƙashi sai guda ɗaya, duk rawa ike jikinsa. Allah ya ce to Ibrahim, mun fanshi ɗanka da wannan ragon. A zuri'arka duk wanda imana layya, wannan abun layyar zai tashi kamar ragon nan, kamar giwa ike ƙato bai zama shekara 4000, ka san ko ba wasa ba ne. Ice zai zama buraka, zai shige da mai layya a kan siraɗi ranar alkiyama. To kaji matsayin mai layya, wannan ta goma shine da Allah ya bashi, musamman al'umma ta manzan Allah. To aka zo nan, Annabi Ibrahim ya zama duk wanda ya aikin haji zai hadiya ya kawo nan a yanka. Da manzo Allah ya zo sai ya zo Mina, iyanka rago guda biyu, ice nan ne gun yanka a Mina, unguwarku gun yanka ce, ice duk duniya gun yanka ne, duk inda kake in kai Allahu zai karɓa. Aka samu wannan. To dai a taƙaice a gurguje mu tsaye da tarihin Annabi Ibrahim a nan, dan abin da ya can baya kuma tun da mun sami Ismail. Annabi Ismail hasken manzo Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girme ya aure, hasken manzo Allah ya koma kan matarsa, ta fa maɗa ana ce masa Qaidaru ibn Ismail. Qaidaru hasken manzo Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girme ya aure, hasken manzo Allah ya koma kan matarsa, ta fa maɗa ana ce mai Yakashabu ibn Qaidaru. Yakashabu hasken manzo Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girme ya aure, hasken manzo Allah ya koma kan matarsa, ta fa maɗa ana ce mai Haima'u. Haima'u hasken manzo Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girme ya aure, hasken manzo Allah ya koma kan matarsa, ta fa masa ɗa ana ce masa Ma'adi. Ma'adi aka ce Adanu, hasken manzo Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girme aure, hasken manzo Allah ya koma matarsa, ta fa maɗa ana ce masa Adananu. Adananu hasken manzo Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girme aure, hasken manzo Allah ya koma kan matarsa, ta fa maɗa ana ce Ma'adi. Ya haifi Nizari, Mudari, Iliyasa, Mudrikata, Huzaimata, Kinanata, Qusayyi, Lu'ayyi, Galibu, Fihiru, Abdulmanaf, Hashim. Mu tsaya kan Hashim. Hashim da hasken izo jikinsa na Annabi Muhammad, sai imanne iliki ya auri mata guda uku, suka yafa ma ‘ya'ya guda shida. Akwai Ruqayya, akwai Sa'asa'atu, akwai Haladatu, akwai Sha'asa'a, akwai Safada, akwai Ummara. Uku maza, uku mata. Amma hasken nan na manzo Allah ina jikin Hashim. Ran nan su 40 ne ‘ya'yan Abdulmanaf. Saboda haka wa'yannan ‘ya'ya babansu ɗaya, su 40 maza ne zalla. Sai Hashim itara su ke cewa, kun san abin da ya dame ni? Suka ce a'a. Ina buƙatar abun nan da yake jikina i koma kan ɗan da zan haifa don in ga ɗan. Sai suka ce mar, sai Muɗallabi shaƙiƙinsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ice ina baka, ka je ka riƙe Ka'aba ma, ka yi kewayo, ka roƙi Ubangijin Ka'aba sai ya ma haka. Ya je ko Ka'aba i kewaya ta so bakwai. Ice ya Ubangijin Ka'aba, ina so a yi min alfarma in ga ɗan nan da ike jikina yau i fito a kan matata ta haifan mun shi. Wannan sirrin nan i biyo ta kan wane, ta kan wane ya zo kaina ya tsaya. Sai aka jefar da bacci a nan. Hashim yana cikin baccin, sai ga hatifi ya ce, ya Hashim, duk Maka kaf ba yadda za ka aura hasken Annabi Muhammadu i koma kanta. A'a, a Maka dai Allah bai ƙagi ‘yar ba. Sai ka tafi Yasariba. In ka je Yasariba ma wata ‘ya ce, ana ce mata Salma binta Amru ibn Mazini ibn Kudashi ibn Najjar, wahum ahlul azyafi wal ifafi. Tashi ka je ka aure ta. Hashim sai farka, sai su samu shakikin sa mu ice Muɗallabi, ka ji abin da na ce? Me ka ji? Ice na yi dawafin nan, na zo na kwanta a kwarin Maka kusa da Ka'aba, sai na ji wani hatifi ya ce, ya Hashim, duk Maka ba yadda za ka aura hasken Annabi Muhammadu ikoma kanta, sai ka bar Maka ka je Yasariba. In ka je Yasariban akwai wata ‘ya ana ce mata Salma binta Amru ibn Mazini ibn Kudashi ibn Najjari, wahum ahlul adyafi wal ifafi. Tashi ka je ka aure tashi. Ice sai na farka. Sai ce ai na san ‘yar sarauniyar matan Yasariba ce.
Kuma babanta sadauki ne kuma attajiri ne. Amma kai Hashim, ai ka fita martaba, ka fita matsayi, ka fita daraja. Mu ne fa masu Zamzam, mu ne da Maƙama Ibrahim, mu ne da tutar Nizari, muna da zoben Annabi Suleiman da sandansa, muna da takalmin Annabi Musa da rawanin Annabi Haruna, mu ne masu Ka'aba, masu Safa da Marwa, ma dutsen Abaka Baisin. Ice gida baya ɗaukewa a gidanmu, ma'ana sawu baya ɗaukewa gidanmu. Wannan sawun ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya, duk wani bako a duniya in yi zo maka gidanka zai sauka. Kana da yanci, kuma wannan buƙatar taka ba za ta biya ba tun da ka ji an faɗa ma sai ka auro 'yar. Mai tattali mu haɗa kayanmu, mu haɗa dukiya, mu tafi ya sariban ajiya ɗauro s. Suka sa rana, rana ta zo, su 40 maza, kowa ya ɗauki bayansa da kuyangi da dukiya da kayan fata da kayan alawayo da kayan cikwi da kayan dabino. Suka ɗauki ruman, suka ɗau inibi bushashe, suka zuzzuba manya-manya. Za su fita, mutanen Makka, ya ‘'ya'yan Abdulmanafi, ya za ku ban Maka? Suka ce a'a, wata buƙata za mu je, amma an ta biya za mu dawo. Suka raka su, suka yi wada'i, suka yi gaba, su suka yi baya. Suna tafiya a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai suka gangaro hanyar Yasariba. Wajen ƙarfe 2 dare, mutanen Yasariba duk sun yi bacci. Nan ga Banu Ƙuraiza, Banu Nadiri, Banu Ƙainuka'a, mutanen Haibara, mutanen Najarana, ahalul kitabu sun haɗe da mutanen garin. Sai hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam wanda ike jikin Hashim sai hasko garin Yasariba. Suka ga wal wal wal, a'a, sai suka tashi, ya ku mutanen Yasariba, damanku da hagunku, gabanku da bayanku, wai in an faɗi wannan wasu mayaƙa sun danno za su ci ku da yaƙi. Sai suka miƙe, suka fito da makamai, suka zo saniyatul wada'i, wannan ƙofar, suka hau kan duwatsu da manyan makamai suka lallaɓe. Jum kaɗan sai ga wa'annan Laraba na Maka suna zuwa, aka dudduro aka ritsa su. Min antum, ku suwaye? Suka ce min Makata mukarrama, muna daga Maka ne mai alfarman nan. Ku ko me ya kawo ku tsakiyar dare? Ba ku san wannan garin ba a shigo su ta dare ba? Ba ma tsoron mayaka duk daga inda suka ce a'a, ba yaƙi ne ya kamu ba, wata buƙata ce ta kamu cikin ku, gun kuma muka zo. To ba a shigowa da dare, me ya kawo ku? Suka ce wata ‘ya muke tambaya, sunanta Salma, ‘ya Amuru, ‘yar Mazini, ɗan Kudashi, ɗan Najjari. Wahum su wa'annan ahalul adyafi, su ne ma'abotan liyafa ga baƙi, wal ifafu da kame mutuncinsu. A taron akwai babanta, sai ya ce marhaba bikum, marhaba bikum, ana Amru ibn Mazin, ni ne Amru ɗin ɗan Mazin, ‘'yata kuma Salmaci. Waye zo neman nata a cikinku? Suka buɗa, suka dara, suka ce gashi. Sai iga wani haske ɗau a fuskar Hashim, hasken Annabi Muhammadu ya ratsa shi, ita bu gab gab, jamala ta jashi, baha'i ya tsaye da shi. Sai ce kai, amma ne sha'awarka, na ƙaunace ka fiye da inda ka zo kana ƙauna ‘'yata. Kai, na baka ‘'yan nan ta ma gaba ɗaya, duk da ban mallake ta ba, don ta taɓa aure, tana ɗan ɗigon ‘yancin ta zaɓuwan take so. A yanzu wannan ‘'yata tana kasuwar Banu Ƙainuka'a, an mata sarauniyar wannan gari. In za ku haƙura, abincin baƙi, masaukin baƙi yana hannuna. In ko ba za ku haƙura ba, da ni da ku da mai neman mu tafi can Banu Ƙainuka'a ku ganta, in an yi auren an yi. Ku shawara, mu ɗan zo. Ya ka gani? Ce abin da za mu tun da ya ba mu zaɓi, mu je mu ajiye kayan mu, mu je kasuwar a ganta, dan sai ta wata ɗaya bata dawo gida ba. Ce ya Amuru, abin da kai mana mun gode, ka karɓe mu hannu biyu, ka saki fuskarka, amma muna mai neman alfarma, yanda ka ce mu zaɓa, mu je kasuwa. Ce ko ajiye kaya. Suka har ajiye kayansu, isamo yaransa masu gadi, aka babbayan su Hashim anan, aka yi hawa aka tafi kasuwar Banu Ƙainuka'a. Ana shiga kasuwa, masu sai da kaya a kasuwar sun ga bakin Laraba suka to, ina son wancan, ina son wannan, na kama kayan wannan. Sun zata kaya aka kawo za a siyar a kasuwa. Sai aka ce a ba kaya za mu siya ba, ba kaya za mu siyar ba. Aka buɗe wata rumfa kawai, sai aka dasa ta anan, aka sa Hashim kujera, aka ce zauna, ya zauna, aka kewaye shi. ‘Yan kasuwa duk wanda ya leƙo ya kalli Hashim haka sai ya makale ita kallonsa.
In kana kallon sa ƙara kyau ike shi Hashim, saboda kyan manzon Allah ina jikinsa. Babanta ikewaya kasuwa kaf, wa ike nema yarsa bai ganta ba. Tana tafiya a kasuwa ana riƙe mata rigarta saboda zuba da ta yi ƙasa da sarauta. Ta kewayo ta kasuwa duk ta daɗe, ta ce kai me ake a can ke? Je ki ki gano me ake a can. Yarinyar Salma da ta zo ta haka ta ga Hashim sai izuƙe ta, sai ta tsaya cak. Ta dawo, ta dawo shiru. Ta ce kun ga na tura yarinya, ke je ki ki gano, saura ke ma ki zauna. Tana haka Hashim izuƙe ta, ita ma sai ta zauna. A'a, ta ce wannan wani abu ake a can ne? Ke je ki sauri ki kira su ku to tare ki ga me ake. Tana leƙa izuƙe ta, ita ma ta zauna. Sai ta kai ku zo mu je mu ga me ake a can. Salma tana haka ta kalla Hashim, ita ma ya zuƙe ta, sai ta tsaya cak. Babanta ya kewaya kasuwa ba ta nan, sai da ayarin Hashim. Sai ga yar Hashim haka ta tsira ido. Sai ya ce Salma, ke Salma, Salma ta tafi. Manzan Allah kenan ya ta zuƙu. Saboda haka sai sunku ya ɗauki tsakuwa ijefe ta, ta kallato shi. Baba, wannan ma'abocin kwarjini da ke gunwa izo? Ice ya ƴata bai zo gun kowa ba sai dan daraja ki, kina san sa? Ta haka ta ɗago sai hawaye zar. Sai zo ya taɓa sai ya ji ɗumi. Ka san su a lokacin taɓa hawaye ake, in ya ɗumi tana so, in ya sanyi ba ta so. Ka ji wani ilimi. Ka san kowane zamani da irin tsarinsu, su hawaye suke. Mu ne yanzu ai ba hawayen, ke masau idansu. Eh, sai dai ta rubuta ma wance wane, shikenan ta sanar da kai. Su yanzu ba kunya. Su a wancan lokacin kunya ce ta yawa. Sai ce to kin bani amsa, tattara ƙawayenki koma ya sariba. Ta tara ƙawaye, ta ce kun ga wannan da ake ta kallon ai guna izo. Sai take takama take alfahari, bayan ta ce har abada ba za ta auri ɗa namiji ba. Ta dawo gida, Amrizo ya ce mu ɗallabe tattaro ‘yan uwa ku koma, ina ganin kun yi nasara. Don yarinyan nan in na halarto mata zancen wani sarki bujirewa take, amma da kanta ta nuna mun ta yarda ta aure shi, ta bani amsa kuma tafi gida. Aka zo gida aka zauna, aka ware ɗaki, aka kawo kujeru guda biyu aka ajiye nan, nan aka ajiye, aka yi ‘yan walima ta tufa da dabino da ruman aka ajiye. Ya fito ya ce ina mu ɗallabi, kirawo ɗan uwan naka ku shiga nan ku gaisa. Aka kira Salma da ƙawarta suka zauna. Hashim da Muɗallabu suka shigo, suka miƙe tsaye, suka gaida su suka zauna. Ice wannan wana ne Hashim, babanmu ɗaya Abdulmanafi, amma bishara da aurenki, kuma aka ce duk maka bai da mace sai ke, ke ɗin kuma a nan garin aka siffata mana ke da mahaifinki. Muna zuwa muka tadda babanki mai karamci, ya kama mu hannu biyu i ba mu zaɓi, shine dalilin da ya sa muka bi ki kasuwa. Kina san shi? Ai da ba na san shi, ai ba zan ma zo in tsaya kusa da shi ba, na yadda da shi zan aure shi. Ce to alhamdulillah. Hashim a bata ihsan da aka to da shi. Hashim ya ɗauko dinariya 40 ya danƙa mu ɗallabi, shi kuma ya danƙa mata. Ita kuma ta ɗauko zobe na gol na daham manya-manya guda biyu, sai ta bayar aka sa Hashim ɗaya a wannan hannun, ɗaya a wannan hannun. Aka zo a gaya babanta an daidaita, yace ai na sani. To yanzu abin da ya rage ai kawai a sa rana aure. Sai aka sa rana 15 ga watan Rajab. 15 tana yi, aka yi ta shela, Salma ‘yar Amurtawa da miji, aka cika ranar ɗaurin auren. Sarakunan da suka neme ta suka fito, manya-manyan masu kuɗi suka fito, manya-manyan talakan su ma suka fito. Sai ga Yahudan Banu Ƙuraiza, akwai Armalu ibn Qaiduri, akwai Nabiga ibn Dahitul Yahudi. Su ma suka fito gun suka zazzauna, kowa ina kallon kowa a wannan wajen. Shaiɗan da yake baya son auren yana ta bin sassalar ta manzan Allah. Duk inda hasken ije sai ya je ya sa fitina, sai dai Allah ya fi ƙarfinsa. Sai ya shiga wata kuyanga tashim, an yi walima, ita Salma tana ta zubo kayan abinci ana rabawa, tana ta murna za ta aure mutumin da a duniya ba kamarsa. Sai ga budurwar nan ta shigo, ba ta san shaidan ba ne, ta ce ina Salma? Ta ce wace ce?
Ta ce ni ce kuyanga Hashim. Ta ce a sannu, shigo shigo. Ta riƙo ta, ta kai ta bakin gado, ta zaunar da ita. Ya aka menene ito da ke? Sauka lafiya. Me ito da ke? Sai ta ce ba komai ba ne, wannan mutum da zaki aura yana da mummunan al'ada, da kin san al'adan nan da baki aure shi ba. Ta ce haka ne, ke ai tun da kin ce kuyangarsa ce, na san kin san ɗabi'a. Ta ce na sani. Kina so ki ji? Eh, na san ina gaya miki ma za ki ji ba kya san sa. Na farko ma'aluli ne, mai ƙosa da mata ne. Duk matan Maka da ya aura tana ciki sai ya sake ta, shi sa suka kore suka hana shi aure, sai ya gudo nan gunku dan ya aure. Kin ji ɗaya? Ta ce na ji ɗaya. Na biyu marowaci ne, hannunsa haka ike baya kyauta. Ta ce haka ne. Na uku matsoraci ne, in yi nan ba zai kamu ba, matsoracin mutum ne. Haba Salma sai ta ce da ita na gode, kan maki ce kin gayan. Ta ce to, sai ta fashe da kuka. Babanta ya zo ɗiban akusan abinci, sai ya ji ya tana guri a ɗaki. Sai ce ke Salma me aka yi? Ta ce haba baba, kyan wannan mutum ya ruɗe ni ya ruɗe ka, za mu auri mutum kawai ba mu san irinsa ba, baka tambayi al'adarsa ba, ka sallama na sallama. Sai ce gaskiya ne, ina zuwa. Ibuto taron ɗaurin auren, ina mu ɗallabi? Ice gani. Ce zo mana, tsaya a nan ina zuwa. Salma an gaya miki al'adar? Ta ce eh baba, mai ƙosa da mata ne, da ya auri mace sai ya sake ta in te ciki. Na biyu marowaci ne, na uku matsoraci ne. Sai ce gaskiya ne. Muɗallabi, wannan ɗan uwan naka da kuka zo neman aure, menene al'adarsa? Yace yana da al'ada guda uku. Na farko dai mai kyauta ne, sunansa Umarul Ala, shine sunan da Abdulmanafi isa ma Umarul Ala sunansa. Amma saboda hashama ya karya madurguji na ƙashin raƙumi, ƙashin rago, ƙashin sa, madurgujin cikwi, madurgujin alkama, gurasa sha'ir, ya zuba iciyar da zuwari na Baitullahi haram. Duk wanda izo ziyarar ɗakin Allah a duniya, ka tambaye shi wa ike saukarsa Hashim. Yana neman kuɗi don taimakon masu ziyartar ɗakin Allah. Shi sa Allah i bashi kuɗin da mu kanmu ba mu san irin kuɗinsa ba. Ciyarwa ike, sai ake ce ma Hashama mai karyawa izuba a daro. Ƙarshe ma sai ake ce ma Hashim kawai. Wannan sunan sai ido sunan kyauta sai ya doɗe sunan da babansa isa masa Umarul Ala. Sai ce gaskiya ne. Na biyu fa? Ice na biyu sadauki ne. In kana so ka gwada shi, ɗauko gatari. Ce ne Hashim, wannan bishiyar ta ƙofar gida na sare ta kai kallo. Sai ya ajiye gatarin, in yi rungume ta sai ka ji tana ƙiƙau ƙiƙau ƙiƙau, i fusge ta i jefar da ita guɗe, sai dai ƙura ta tashi. Na uku fa? Ice mai riƙon aure ne, matansa uku, ‘'ya'yansa shida suna nan tare da shi, bai taɓa sakin mace ba a rayuwarsa. Sai ce a'a. Ice to na gode da wannan al'ada. Ina Salma gani yaki, wannan i gaya miki ko wacce ta gaya miki wannan magana ƙarya take yi, ta gaya miki kishiyar wannan. Mai kyauta ne, sadauki ne, mai riƙon aure ne. Ta ce to baba ka tambaya? Ice ɗan uwansa shaƙiƙinsa na tambaya, i tabbatar mun da wannan. Haka ne. Aka ci gaba da walima. Shaiɗan ɗin nan dama shiga budurwaye, sai ya canja shiga saurayi, kai kai ya cinye so uku yana zuwa yana ɓata Hashim, amma Allah ya tabbatar da abin. Da ya ga abin ya faru sai ya koma ya shiga malaminsu irin fada ɗin nan, isa komai na fada, yana tasowa haka. Armalu bin Qaiduri sai hango malaminsu, sai miƙe tsaye, duk sai Yahuda suka miƙe. Na biga ibn Dahitil Yahudi izo irin gume suka gaisa, aka yi masa waje nan, ga Nabiga, ga Armalu, ga Amru, ga ɗan uwansa Abdullahi. Waje ikai waje ana ta walima, ana rabon kaya. Da aka gama, Amri itashi ce ya ku mutanen Maka, masu Ka'aba, masu Zamzam, masu makama Ibrahim, masu dutsen Safa da Marwa, wannan sau baya ɗaukewa daga garinku, wannan ya sauka, wannan ya tafi, wannan ya sauka, wannan ya tafi. Kun zo gare mu kuna nema, mun yi kwaɗayinku fiye da inda kuka yi kwaɗayinmu, amma muna gabatar da al'ada ta sadaki, ba dan sadaki ba da mun ba ku ‘'yan nan kyauta, me kuke ganin za ku bai ‘'yan mu sadaki? Sai ya zauna. Muɗallabi ce to Hashim an zo fa ƙarshe. Yaya? Ice ka san ni ka san ka, ai musu sadakin da ba a taɓa yin sa ba a yi sari ba.
Ita ya ku mutanen Yasariba, masu kanwa, masu gishiri, masu dutsen saniyatul wada'i, wanda kuke saukar baki, masu kaza, masu kaza, lalle mun zo gare ku muke nema, yanda kuke da al'adar sadaki mu ma muna da al'adar sadaki. Za mu ɗauki raƙumi 100 mu bai ku maza, raƙumi 100 mata, wannan sadaki yayi. Sai kowa ya riƙe baki, ba taɓa auren mace a Yasariba da raƙumi 50 ba ma, sai ga raƙumi 200. Amuri ya miƙe da fawarsa, sai shaiɗan ya danne ƙafarsa, sai ma haka, wannan ba sadakin yaka ba ne, sun taƙaita. Ikalle ice to dattijo, ice ya ku mutanen Makka kun taƙaita akan sadakin yata. Sai aka yi ta mamaki. Ice Hashim, in ji Muɗallabu, kaji ko? Sai ce ƙara musu, za mu ba ta doki 10 maza, doki 10 godiya, wannan kima ta yi. Amuri zai miƙe, shaiɗan ya danne ƙafarsa, ice kakka yadda, wannan ba ƙimar sadakin yarka bace. A'a, yana miƙe ce ya ku mutanen Makka kun kusa. Ice ya Hashim, ice ƙara musu, za mu ba ta dinariya 100, mu ba ta bawa ɗaya, mu ba ta kuyanga ɗaya, ƙima ta yi. Zai miƙe, shaiɗan ya danne, ya ce kai dattijo, kai dattijo, ka hana ni, ka kuma hana ni, kafa kima ta lalace gaba ɗaya. Sai Hashim ya kai ce au, wannan dattijan kai kake hana shi, ko shaiɗan ne kai ne ka zo cikinmu ne? Sai ce ni ba shaiɗan ba ne. Ce a kai shaiɗan ne. In ba kai shaiɗan ba ne, waye za a yi ta ƙari akan aure yana cewa ka a yi? Kai ni na ce, ice kai ne ma, in ba ka yadda da wannan sadakin ba, me sadakin? Ce yawwa, ni abin da zan baka shawara, kai mai kuɗi, ita mai kuɗi, kakka nemi kuɗi, a je ƙoraman Nilu. Su ba mutanen Makka ba ne, suna takama da sadaukantaka, suna ta cewa su masu ka'aba, masu makama, to duk ba wannan ba, su ware mutane a je Nilu a janyo ƙoraman Nilu ta zo wannan garin na Yasariba, ai gida a tsakiya, a kewaye wannan ƙorama da duk wanda zai zo gun ƴarka sai ya hau kurkuru ɗan kwale-kwale, sannan a zo gun da shine alfaharinta, an gama biyan ƴarka, duk duniya ba kamata. Sai Hashim ya ce to lalle ka zama shedan. Kawai Hashim sai tun karo shedan, sai ya miƙe tsaye. Armalu ya ga za a taɓa malamin, sai ya miƙe. Na biga Ibnu Dahiti Yahudi shi ma sai ya miƙe. Sai suka fallata kuba, dama kowa da shiri, su ma Hashim suka falla nasu. Hashim da ya haka kawai sai ya ji jikinsa ina tafiya jikin shedan kamar auduga, laƙwas laƙwas, sai ya cakuma audugar, sai aka ga yana wujijjiga shi kamar tsumma, ya fyaɗa shi da ƙasa zar, i kamar jemage, sai ya ɓata. Sai yaƙi ya afku. Shedan ya tafi gun Karnas, Karnas ƴaƴan shedanu kenan. Baba ya aka ice na ci duka amma fa na hargiza ɗaurin auren. Eh, ba a taɓa dukan shedan ba sai a wannan ranar. Hashim ice feshi saboda ƙadarin hasken manzon Allah, ya doka shi da ƙasa, ya zama kamar jemage ya gudu. Yaƙi ya afku a nan, aka kashe Nabiga ibn Dahilti Yahudi da sauran kafirai guda 70. In ka duba Al'anwar wal Misbahu Surur fil Afkar na Ahmadul Bukari, babun ɗaurin auren Hashim da Salma, za ga mutum 70 daidai aka kashe Yahudawa. Da wannan jagora Armalu ibn Qaiduri ya gudu da sauran. Ɗaurin auren bai ba, sai da aka yi sati 2 sai aka dawo za a ɗaura auren. Sai Amri ce ya ku mutanen Makka, duk sadakin da kuka ambata mun yafi, a ɗauki dinariyan nan 100 a bata. Aka ɗau dinariya 100 aka bayar, aka ɗaura auren Salma da Hashim. Da aka ɗaura bayan sati 2, sai mu ɗalibi ce to Hashim, sai ka tattaro inaka inaka da namu da namu, ka ɗauko matarka mu tawo maka. Ce a'a ɗan uwana mu ɗallabi, na rantse da ubangijin Ka'aba har abada ba zan koma maka ba, ni na zama ɗan wannan garin. Shi sa manzon Allah ake ce masa makiyun madaniyun, ɗan Maka ne ɗan Madina ne. Yanzu hasken an cire shi daga nan ya Maka, an kai shi ina Yasariba, yanzu ya koma Yasariba. Hashim da kansa ya zauna a can. Mudallabi ya ce ɗan uwana Hashim, kar ka yarda fa ka zauna a wannan gari, Yahuda wannan ahalul kitabi mun kashe mutum 70, hadda Nabiga ibn Dahitil Yahuda an kashe. Kar ka yarda ba ma nan su dirma. Amri ce a'a, inda kuke sadaukai a Maka nan gidan mu ma sadaukai ne, mun san kun samu labarinmu, ba abin da zai same shi. To ya za kai da matanka mu ɗalliba ka kula mun da su da ‘'ya'yana har sai Ubangijin Ka'aba ya hukunta abin da zai hukunta. A ƙarshe Mutanen Hashim suka tattaro suka dawo gida. Hashim i zauna a Yasariba, i zama shi kaɗai aka bari, sai matarsa Salma ta zo ta tare. Bayan Salma ta tare, me abun a gurguje, wata 3, sai ce da babanta Amru, sai ce ni ɗan kasuwa ne, kuma gashi a nan bana sana'a komai, bana son zaman banza kawai, na saba juya kaya. Sai ce to kasuwan nan ta Banu Ƙainuka'a wacce muka je da kai babbar kasuwa ce, ka rinka zuwa nan ma. Sai ya ɗabi yaransa da bayinsa da yaran wannan Amru da Amrun, aka tafi kasuwa aka gabatar da Hashim. I zama ina zuwa kasuwa ina juyawa. Wata na 4 na 5 sai Allah isa Jibrilu ya shela a ina a duniyar Yasariba, mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala suka sauko ina Yasariba, suka yi hila, shine dabara ta sanarwa a gabas, yamma, kudu, arewa, dajikansu suka rinka jin maganganun baƙin muryoyi. Ana cewa ya ku mutanen Yasariba, hasken haske ya shigo cikinku, watan watanni ya shigo cikinku, ranar ranaki ta shigo cikinku, albarka albarkoki ta shigo cikinku. Suka wayi gari suna jin maganganu amma ba a ganin mai maganas. Ran nan Hashim ice mata, Salma ta ce eh, kin san fa akwai sirrin da ya kani gun, kin ji kin ji kin ji kin ji. Ina cikin magana sai ga hatifi a jikin ɗakin su. Ya Amru, Allah subhanahu wa ta'ala ce ka je bayan dajin Yasariba kai da matarka. Ice wane ne? Sai ce baƙo ne wannan ba za ka iya ganinsa ba, amma ka je bayan dajin Yasariba yanzu kai da matarka. Sai ce kin ji abin da na ji kuwa? In ji Hashim ike gaya Salma. Ta ce ban ji ba. Ice to zo, ya riƙe hannunta suka fita. Suna zuwa bayan wannan daji ne Yasariba, sai ga wata ƙorama, ruwanta ya kasu gida biyu, nan ya yi fari, nan ya yi jaja-jaja. Sai ya ji a gefen ƙorama an ce ya Hashim, wannan ruwan ja za ka ɗiba ka watsa jikinka, ita ma Salma ta watsa jikinta, wannan farin tas ka sunkuya ka kafa baki, kakka sa hannu, ka zuƙa ka sha, ita ma ta zuƙa ta sha. Hashim ya ɗebi wannan yi watsa, ke ma watsa. Ya zan watsa ruwa? Eh, wani mai murya ne ina jin sa ne ya ce ki watsa. Ya kafa kai isha ta sha wannan ruwa, sai bacci ɗauke su a nan. Bacci na ɗauke su a nan, Allah subhanahu wataala sai ya turo Jibrilu alaihi salatu wasalam ya watsa ƙasa, sai ta tashi gini ƙasar kamar nan ta kewaye ko ina da ko ina. A Hashim ya farka sai ya ganshi a wani gida amma a kewaye, kuma shi bai san gidan ba. Sai an ce ya Hashim, a nan za ku kwana, a nan wannan haske na jikinka zai koma kan matarka. Sai ce Salma, kin ji abin da na ji ya kaji? An ce a wannan wajen nan kewayen a nan ake buƙatar haske na jikina i koma kanki. Ta ce to ai sama ba rufi. Ice to dai haka aka ce, mu yi haƙuri. Sai ga dibaji war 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 ya naɗe kan ɗakin Salma na wannan daji. Sai ta ce ka ga wani murfi mai kyau mai ƙyalli, idan mun gama zan tafi zan nannaɗe shi in tafi da shi. Ba ta san Allah ne ba su aro ba saboda manzo Allah. Saboda haka a taƙaice a wannan dare suka haɗa wuyaye. Hashim sai ji ana feso mata turare na almiski, ya cika ɗakin da ƙamshi. Shikenan Jibril ya ce ku haɗa wuyaye, suna haɗawa sai hasken Annabi Muhammad ya fita daga jikin Hashim ya koma kan Salma. Hashim bayan kwana 7 sai ya fita kasuwar Banu Ƙainuka'a. Bayan ya dawo bayan kwana 7 ko fita, sai da aka yi wata 4 sai ya fahimci cikin ya koma kanta, domin ya ga jikinsa ya canja, ita kuma tana kyalli tana sheƙi. Har ma wata rana ice Salma ta ce na'am, ɗauko mun abun makashin fitilan nan, me za ka yi? Wani abina ne ya ɓata. Ta ce kaga kuwa in ni ce ba sai na ɗau makashi ba. Ice to zo ki haska mun. Tana faɗowa ɗakin sai ga wuta ta kama. Me wannan? Sai ta ce ba wuta ba ce, hasken da ka saka mun ne. Sai ce gaskiya ne, na ga abun da ya fi wannan a tare da ni. Ya ɗauki abun da zai ɗauka, sai ya tafi kasuwar Banu Ƙainuka'a. Sai rashin lafiya mai zafi ikama shi, wanda zai wafati a wannan kasuwa ta Banu Ƙainuka'a, shi Hashim. Sai ce da yaransa, kai na ji jikina ban taɓa jin ya ciwo irin wannan ba, ɗauko mun takarda da alƙalami. Aka ɗauko mun takarda da alƙalami da tawada, ya rubuta wasiƙa Daga hannun Hashim ɗan Abdulmanafi zuwa ga ɗan uwana Muɗallabu ɗan Abdulmanafi. Bayan haka na samu rashin lafiya, in na rasu a wannan kasuwa ko na rasu a cikin Yasariba, ina baka wasiya, wannan mata tawa ta samu ciki, kar ka bar ɗan nan in an haife shi zauna a Yasariba, lalle ka ɗauke shi idan Makka cikin ‘'ya'yana, cikin ‘'yan uwana. Abin da na mutu na bari na maka, ka raba ka bata nata ka be ɗanta. Sai ce kai wannan hannunka hannun ɗan uwana Muɗallabu, ka danƙa masa. Sai ya ɗau takarda ya rubuta wasiƙa daga hannun Hashim ɗan Abdulmanafi zuwa ga Salma ‘'yar Amru. Bayan haka na samu rashin lafiya, in na rasu abin da na mutu na bari ki bewa mata na guda uku da ‘'ya'yana guda shida. Wannan ɗa'in kin haife shi kar ya zauna a wannan gari na Yasariba, ki bewa ɗan uwana shaƙiƙi na Muɗallabu i zauna hannunsa. Inin ki ta dace kai hannunka hannun Salma. A taƙaice rashin lafiya ta tsanani na ciwon kai, Allah ya masa rasuwa. Hashim Allah kai masa rahama. Dan Qur'ani ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asu rasula, ba ma azabtar da wata al'umma sai mun aiko da manzo, in sun ƙi sai mu kama su da laifi. A lokacin da Hashim ya rasu, gidansu Annabi Muhammadu duk masu imani ne. Sai ka ɗauki littattafai, ka ɗauki Nurul Anwari fi haƙiƙati Muhammadu Rasulullahi, ka ɗauko babun haƙƙin iyayen manzon Allah, za ka ga irin abubuwa kala-kala wannan in Abdulmutallab ina huɗu ba, wallahi ka ce ma wahayi ya sauka. Abin da za ka faɗa kenan. Haka shi ma Hashim, duk ita ne ma karatu na wasu abubuwa sai kai mamaki, tare da gashi ko annabin a lokacin ba a haife shi ba. To wannan ta sa a taƙaice Hashim ya rasu, aka yi jana'izar da ba a taɓa yin irinta ba bayan an binne shi. To sai mu dawo kan Salma wacce ta ɗau haske Annabi Muhammadu. Yanzu haske ya ban Maka ya dawo ina? Yasariba, ita ce Madinatul Munawwara bi nuri Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Watan haihuwar ta ya kama a taƙaice. Dotan haihuwar Salma ya kama, sai aka rinka jin kirari iri-iri a sama, a ƙasa, in daji ka shiga jikin bishiya ƙarƙashinta sai ka rinka jin sanarwa ta haihuwar wannan ɗa na Salma. To da ranar ta yi da za ta haifi ɗanta Salma, sai zama gidan Allah ya kori kowa saboda khawariqul adat, wani abu da ya keta wa al'ada, ma'ana za a ga abun da ido bai saba gani ba. I zama ba kowa a gidan, sai ta ji tsoro ya kama ta. Za ta ɗauko kwano ta ɗebi ruwa, yunƙurin nan da za ta yi sai randar ta to kat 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 kusa da fuskarta, kuma ta ga an buɗe mata faifan kan randas, ta ga moɗa ta shiga ciki. A'a, kawai sai ta ga moɗa ta to daidai bakinta an nuno mata ruwan. Sai ta kai za ta tankwaɓe, sai ta ji hannu amma ba ta ga mai hannun ba. Ba ruwa za ki sha ba, kina so ki tashi, ba sai kin tashi ba, karama gare ki, mu'ujiza ga ɗan da za ki haifa. Sai ta ga an miƙo mata, sai ta karɓa ta sha, tana ɗora wannan moɗa a kai, sai randar ta koma inda take. Sai ta tashi za ta, sai ta ji yim an rufe bakin ƙofar ɗakin ta, ga ɗaki ba ƙofa. Sai ta ji fau an ɗauke saman kan ɗakinta. A'a, sai ta ga wannan dibaji wanda ta ce in sun gama wancan abin haɗa wuyayen za ta ɗauka, sai ta ga ya taho daga sama wuf ya nannaɗe kan ɗakinta. Sai ta ga wani hannu fau ta gefen ɗaki, fau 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 an kewaye ta. Ɗoro hannunki a nan Salma, ɗoro a nan, ɗoro a nan. Ta ce ya mamakin hannu ba mai hannun. Suka yaga fuska ƙofofin ɗakin, ta ga nan fuska, nan fuska, nan fuska, ta ga ido fari tas da baƙin wulik, ta ga hanci zaro-zaro da kunne da kwalli shar a cikin ido. Kai, a ina kuke? Wane mutane ne ku? Mutanen Gaɗafana ne? Suka ce kakki lissafi, mu ba matan duniya ba ne. Ta ce to daga lahira kuke? Suka ce a ba ma duniya ba ma lahira, mu matan hurul aini ne, matan aljanna ne, mun zo mu tari abin da za ki haifa. Ɗoro hannunki a nan. Suka zuƙe fuskarsu, sai naƙuda ta kama ta. Tana ɗora hannun sai ta ju an riƙe mata ƙoƙon gwiwa, tana tsuguna sululub, sai ga ɗa ya faɗo. Yana faɗowa wannan ɗa sai ta ga ya juye, Yana juya sai ta yunkuri na biyu, sai ga wani tauraro ya cika ɗakin gaba ɗaya, sai ida ya shiga kan ɗan wuf, sai ta kan ɗan ya fari tas. A'a, sai ta ɗauki ɗa da ta kalli tsakiyar farin, sai da ta rinka ganin tafin ƙafarsa saboda garai-garai ɗin jikinta, hasken Annabi Muhammadu ya haskaka wannan ɗan nata. A'a, Salma ganin wannan, mutanen ƙofar gida da wanda suke kewaye da ita ba sai ga su da masakin ruwa ba, suna tunanin ɗakinta ne ya kama da wuta, bai san hasken Annabi Muhammadu ba ne alaihi salatu wasalam. Wannan ta sa suka tsetsaya bakin ƙofar ɗaki, sai ga babanta, me ya samu ɗakin nan? Ta ce baba ba komai, haihuwa ne. Kaga wani ɗa mai an mamaki, na kalli tsakiyar kansa na ga tafin ƙafarsa, hanjin cikinsa garai garai, mu gani da ya haka. Shi sai ya ga suma, sai ya ga fari ta ga furfura akan ɗa a tsakiya. Sai ya ce to ni kin ga ban kula da wannan ba. Baka kula ba? Ice ban kula ba. Shi an sa mai hijabi, ita kuma an yaye hijabin. Shine abin da ya faru. A taƙaice wannan ɗa ya yi karama guda 21. Sai rana haihuwa ‘yan uwanta suka rinka kawo taimakon raguna, raguna, shanu, raƙumai. Aka zo aka yi walima ƙatuwa, aka yanka su gaba ɗaya, na sokewa aka soke, aka rabar. Rana haihuwa aka ambace shi Shaibatul Hamd ɗan Hashim, kuma shine Abdulmutallib kakan Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam. To yanzu wannan yaro Shaibatul Hamd da aka haife shi, ya karama guda 21, ma'ajiye karama ya samu shekara 7. Suna da wata sikka dandali inda ake taruwa a wasa. Sai babarsa ta ce Shaibatu, ice na'am. Ba na so kake fita waje, ba in baka wani karatu na tarihi da mahaifinka izo guna. Baba, waye mahaifina? Wani ne sunansa Hashim, shugaban ‘yan Maka ne. Ai a ɗan Maka ne mahaifinka, ya zo nan ya aure ni, dalilin ma auren nawa a kanka ne. To an yaƙi tsakaninsa da Yahudawan Banu Ƙuraiza, Banu Nadiri, Banu Ƙainuƙa'a da ‘yan Haibara da ‘yan Najarana, an kashe musu mutum 70 da jagoransu Nabiga ibn Dahitul Yahudi, amma Armalu ibn Qaidur ya gudu. To babanka ya ce kar ma in baka ka zauna a nan garin, in tattara ka in tura ka can gun ɗan uwansa, ni ne naki sunansa Muɗallabi, ɗan uwan mahaifin naka, shaƙiƙinsa ne, kai ɗan asali ne, ɗan dangi ne a nan, ɗan dangi ne a Maka. Amma abin da ya sa ba na so in rabu da kai, shi sa na ƙi ba su wannan takardar, amma ina zargin yanda ya ban takardar nan su ma can ya aika musu da ita, shi sa ko haihuwan ma ban gaya musu ba. Ta ce to in ka fita waje ka ga Yahuda wannan sun kewaye garin nan, kakka yadda su baka abinci ka ci, guba za su saka maka, sun san kai ɗan gidan Hashim ne. Ice to baba, kullun yana gida da na ce to baba ni ban da aboki ko ɗaya, kullun ina gida a zaune, amma ina so ki min alfarma baba, ki ban in rinka zuwa can ina wasa. Ta ce can gun ‘ya'yan Yahudawa ne da ‘ya'yan Laraba na birni da na ƙauye. To dai ga nasiya, in ka je karkace abincinsu. Akwai makoci ta kiransu ta ce za ku rinka tafiya, ya matsa sai abokai, ya matsa sai ya je can gun, idan ya je kar ka bari su ba shi abinci, kuma kan ije gidan kowane Bayahude. Aka tafi da Shaibatul Hamdi, ije ta da yara ‘ya'yan Larabawa da ‘ya'yan Yahudawa da ‘ya'yan Nasara, an haɗa ana wasa a dandali, amma wasan da ake ba wasa ne irin ƙazamin wasa ba, a'a, dutse ne ake ɗauka kamar wannan abas, wannan dansas, za a ɗauke shi, kai kirari ka ce kai ɗan wane ne, ɗan wane ne, ɗan wane ne, ka nuna ƙarfinka. Sai ga Shaibatul Hamdi ya je ji wannan yayi, wannan yayi. To akwai dutsen da suke zaune a kansa, ƙato ne, zai kama biyar ɗin wannan, sun zazzauna a kai. Sai ce to ai ku wannan yayi ƙanƙanta, wannan da kuke kai a zaune shi za a ɗaga. Suka ce kai Shaibatu, ai iyayenmu 40 ma ba za su iya ɗaga wannan dutsen ba. Ce kai, ai ko ni zan ɗaga shi yanzu, in na ɗaga wannan na zama iyayenku 40. Suka ce kafu ma iyayenmu 40. Sai ce ku tashi da kai, suka tashi. Ya sunkuya iyun kura ya ɗaga shi, ya girgiza ƙasarsa, ya ce sai ni Shaibatul Hamdu ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanafi. Sai ya jefar da dutsen. Sai aka yi ta kallonsa, kai ɗan gidan Hashim ne, ƙarfi ne da shi. To dama an gama wasa da dutse sai a ce kai da kai ku kokowa.
Kai da kai ku yi kokowa. Sai aka ce kai Shaibatu da wa za ku yi? Sai ce da kai za mu ce da dutse dai, ai dutse ka ɗaga shi za ku yi kokowa da shi, ai kai nan ba mai tare ka kafi kowa ƙarfi. To suna irin wannan wasaran nan sai ga Sa'adu mutumin Maka ne ya zo zai girma, sai ya ji Shaibatul Hamdu ya ce sai ni Shaibatul Hamdu ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manaf. Sai ya da ce kai yaka. Yaran suka zo ce ya naji kana faɗar wasu mutane 'yan gari na Maka, kai ɗan Maka ne? Eh. Waye ɗan garin ku? Ce Hashim ɗan garinmu ne, Abdul Manaf babansu ne, ɗan garinmu ne. Sai ce ka san Muɗallabi? Ice na san shi, ɗan uwan Hashim ne. Sai ce in ka je ka ce babana ya ce ya ɗauke ni ya kai ni Maka, don me i watsar da wasiyar babana, haka babata ta ce da ni. Sai ce in na koma gida ko makocina ne, ba zan zauna ba sai na je gidan Hashim na gaya Muɗallabi. Sa'adu da idawo sai ya je gidan Muɗallabi, i fito da shi. Sai ce Muɗallabi kana da ɗaya sarba? Ya ce ban da. Ya ce kana da shi, akwai wani yaro kyakkyawa na ga ya ɗaga dutse ya ce shi ne Shaibatul Hamdu ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manafi. Hashim uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, Abdul Manafi baban ku ne. Sai ce gaskiya ne, ka tunatar da ni haka akai. Ina zuwa. Sa'adu ije irin guma buhun dabino, ice wannan ka riƙe, amma kai mun amana ɗaya tak, kar ka gaya kowa wannan magana. Ice haba mu ɗallaba wanda zan gaya wa. Mu ɗallabi i shiga gida, ya ɗauko doki, ya haɗa sirdi, ya ɗauko salka da ruwa, ya ɗauko turmi, ya zuba gawayi, ya daka, ya daka, iburshi ne jikinsa gaba ɗaya. ‘Ya'ya da mata suka zo suna kuka. Muɗallabi ya haukace, ce a ba haukacewa ne ba, ɓadda ba mu na yi, ai kakku damu, ina sana ne wannan, ba kun gana zuba gawayi ba? Suka ce ya ce to tafiya zan. Suka ce kar kai tafiya kai kaɗai, kar ka tafiya sariba, Yahudawan nan su ritsa ka a hanya su kashe kai. Ce a'a, wata buƙata ce dole sai na je kanta, ko ba na so kowa isanta. Ya tafi ba inda ya tsaya, a taƙaice ya kwana ta sai da ije sukka wannan dandali da Sa'ad ya siffata mas. Ije ya zauna gu ɗaya, irfa da mayafi, sai ga yara ɗaiɗaiku suna fitowa suna ta wannan wasan. Can yamma sai ga Shaibatul Hamdu ya to, ina zuwa ko ya ɗaga dutse, sai ne Shaibatul Hamdu ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manafi. Sai ya gangaro ce kai ku zo. Yaran suka to gaba ɗaya. Sai ce kai na tsakiya da kai nake. Shaibatu ce ni? Ce ba zan zo gunka ba, iyayena ba baki, duk iyayena Larabawa ne. Sai ce ni ma ba baki ba ne, sawa nai. Sai ce a ban yadda da kai ba. Sai ya ɗauko salkarsa ya ɗebi ruwan i wanke jikinsa ya ga ya fari. Ka ganni ko? Ice ba kai ka ce da Sa'adu igayan ba, babanka ya ce kar in bakka ka zauna a nan, ka zauna a Maka gun ƴan uwa da iyaye. Ice eh, kai ne Muɗallabi? Ce ni ne na zo in tafi da kai, za ka bi ni? Ice zan bi ka. Sai ce zo, ya ɗauke ya sa shi gaban doki. Yaran nan suka bazama, wani mutum baki ya ɗauke ɗan gidan Salma, ‘'yar gidan Amru, aka bazama magana. Igilma ta Banu Ƙuraiza suka ce kun ga wani mutum can ya hutar da mu, ya ɗauko Shaibatul Hamdu, mu bi shi mu kashe ɗan kawai, mu kashe shi ma. Suka ɗau da kai sai aka bi shi. Yana gudu, yana gudu, sai ya rinka jin ana binsa har magariba ta shigo. I shiga dajin ya sarba, yi yake, yi yake, tafiya ike. Sai ce Shaibatu wasu zai suke bin mu sun kusancin mana. Can sai tsakiyar kan Shaibatul Hamdu sai ya zama kamar coci lion, sai wal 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 wal, wannan hasken na Annabi Muhammadu. Sai ce ka ga ba dan hasken nan ba sai in sa ka a cikin kogon dutse in tsaya a bakin gumba mai ganin mu. Sai ce baba ɗauki mayafina, ka ɗauki rawaninka, ka ninka naka huɗu, ka ninka na huɗu, ka danna hasken sai mu shiga cikin dutsen mu ɓuya. Sai ce haka ne, ka zo da dabara. Ya ninka mayafinsa huɗu, ya ninka rawanin huɗu, takwas ya haɗa da ya ɗora, sai fau dajin ya cika da hasken Annabi Muhammad. Sai ce wallahi wannan ibaka wannan hasken ba zai bari a cutar da mu ba, zo. Ya hau kan dutse ya sa shi a bakin kogo, ya tsaya bakin gun. Sai ga Armalu Ibn Qaiduri da mutanensa. Sai ce kai ba kai muka biyo ba, ɗanmu za ka ba mu, mu mai da shi gida. Don me za ka zo ka ɗauko ɗanmu? Wannan ɗan abokinmu ne. Ice Shaibatu ka sani? Ce ƙarya suke, babata ta ce babana ya ce kar ma ne alaƙa da su, ko sun ban abinci kan in ci za a sa mun dafi. Ice to kun ji, ba zan ba ku shi ba. Armalu sai ya ce da yaransa kai kamo yaron can. Ya tafi sai Hashim, sai Muɗallabi ya zaro kwarinsa, ya ciro bakarsa, Ya ɗauko kibiya ya ɗora ta a tsakiya, ce kai in ka zo nan sai dai uwarka ta haifi wani in tana haihuwa. Me za ka ice? Kashe ka zan yi. To kashe ni. Sai cak ta daki nan sai ya faɗi kirim. Armalu ce kai ka kashe shi? Ba za a kashe shi ba, don me zai zo kusa da ni? Kai kamo yaron can, shi ma cak i kashe shi. Kai je ka. Ice ya kashe biyu fa. Sai ce ba za ka je ba. To dama kumanda ne, umarni ke bashi. Ya je shi ma i kashe shi. Sai suka ji kwaf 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 bayansa ana gudu da doki. Ashe Salma ce da Amru da mutanen suka biyo bayan Muɗallabi. Sai suka tarar da ga wasu Yahudawa sun ritsa shi, sai yaƙin ya koma tsakaninsu da wayancan. Da yaƙin ya yaye, Amru ce a Muɗallabi kai ne ya kai mana haka Muɗallabi? Sai ce ku yi min afuwa, na san yanda ya ban wasiƙa Hashim kuma ya ba ku, ya ce ɗan nan kar i zauna a wannan garin, duk maƙiyansa ne suka kewaye garin. Suka ce ai sai ka zo ka same mu ka gaya mana sai mu ɗauke shi baka. Ice to yanzu dai an riga an yi kuskure, ku yi haƙuri. Suka ce a'a, ɗan nan za ka ba mu. Ice gaskiya in na ba ku ɗan nan sai dai in na mutu, in kun kashe. Suka ce a'a, ai wannan ɗan da yake tsakaninmu ai ya fi ƙarfin mu yaƙi da kai, amma dai lalle ba za mu baka wannan ɗa ba. Ce lalle sai kun bani. Bai ba ku wasiƙa ba? Suka ce ya ba mu. To ni ma ya bani wasiƙa. I kwance jakarsa ya ɗauko, ce kun ga takardarsa, kar in bar shi i zauna a wannan garin naku, ya kamata ku cika ma wasiya. Me yasa baka zo? Me yasa baku gayan ba? Ai baku ce da ni an haifi ɗan ba, illa labari a ƙwaƙwalwata tana bani anya ɗan nan an haife shi. To abin da za a yi mai ƙuri'a, ka yadda? Ice na yadda. To a yi nan ga Salma, nan ga Amru, nan ga Muɗallabi. Dama haka ake, sai aka ajiye Shaibatu Lamda a tsakiya. Amru ce Shaibatu to nan, ita bu sai ya tsaya bai ƙarasa ba. Salma ta ce zo nan, ita fi tsaya. Muɗallabu zo nan, ita fi tsaya. Ice baba, kin ce fa baba ya ce kar in zauna a garin nan naku, tunda na daɗe a nan, ki yi haƙuri in bi shi mana, idan na je can na ɗana kuma sai in dana. Sai baban ta ce to kin ga a bashi, zo mu koma a tattaro kayan. Sai ce a in dai kaya ne akwai, in dai kayan sawa ne sai ma ya basu, amma ku yi mun afuwa ku kyalin daga nan ma in gangara. Suka ce a'a, saboda hanya sai mun raka ka. Da askaran suka gangaro da shi, suka yi tafiya da shi, za ta daga nan kusan Kaduna suka raka shi. Ka ji tafiya fa, tafiya ce doguwa. Suka yanki daji, suna zuwa suka ce to kaga daga nan kafi rabi, ka gangara kawai. Suka yi bankwana da Salma da ɗanta da Amru da jikansa. Muɗallabi i gangara da ya hango tsibirin ɗakunan Maka sai ya ce to kai Shaibatul Hamdi, inda kai maƙiya a Yasariba za ka yi manyan maƙiya a Maka, kar ka sake ka ce kai ɗan Hashim ne. Sai ce to baba kan in ƙarya, in sun ce da ni ya sunana ya zan ce? Sai ce kai shiru, su mutanen Makka da kansu za su laƙa ma suna, zan yi yanda ne suka yi ma suna da kansu. Yace shikenan. Aka gangaro da shi, ‘'ya'yan Muɗallabi da ‘'ya'yan saura da ‘'ya'yan Hashim suka fito, ga Muɗallabi, ga Muɗallabi. Aka zo aka rungume shi. Muɗallabi, wannan yaron kyakkyawa fa? Ice bawana ne, siyo shi ne a kasuwa. To da ya fito sai a ce Abdul Muttalib koma gida, sai suke cewa bawan wannan Muɗallabin shine kakan Annabi Muhammad. Wancan suna Shaibatul Hamd sai aka shafe shi, mutanen Makka suka samu Abdul Muttalib, wai bawan wannan Muɗallabin, kuma shi ba bawa bane. Mun ji dai asalin dalilin da isa ya ɓoye shi ne don kar su diran masa. To wannan ta sa a taƙaice wannan Shaibatul Hamdin magana tana da tsawo. Wannan ta sa abubuwa guda 10 suka faru a tare da shi, amma ba za mu ɗauke su duka ba. Abdulmutallib muƙaddara bayan ya girma sai aka yi taro. Muɗallabi ce to Abdulmutallib kai ɗan wana ne, shine Hashim. Itara ‘'yan uwansa ya ce wannan yaro ba bawa bane, in tona muku asiri. Kun san waye? Kun san Hashim? Eh, to ɗan da ya haifa ne a can ya sariba. Saboda haka wannan gun naku ne, ina tutar nizari? Aka ce ga ta, ya ɗauka idasa ta a hannun Abdulmutallib.
I bashi duk wasu abubuwa. Bayan ya gama bashi, sai ya tara mutane, ya ɗauko dukiyar Hashim, ya ce wannan ta mahaifinka ce, na renan ma ita, na riƙe ma ita, taka ce, amma ka sani mahaifinka mai taimako ne, kai ma ka zama mai taimako. Ice to baba. Ya rungumi wannan aikin da Hashim ike, i ci gaba, yana nan yana nan, ya girma ya auri mace, sai ta fama ɗa ana ce ma Haris. Sai mafarki a kwarin Maka an ce ya Abdulmutallib, akwai rijiyar Zamzam wacce yaƙin da aka yi a tsakanin su Jurham da mutanen Makka an cike ta, an dandaɓe ta, amma wannan ramuka da kaga mutanen Makka suna tona can tona can, kowa so ake tono rijiyar Zamzam ya rasa inda take, kai ne kuma ita ce rabanka, kai za ka tono ta. Sai ya ɗauki diga ice Haris ɗauko tebur, shi ma ije yana yi. Sai zo ce wai kai Abdulmutallib, kai fa aftari ne, ɗan kaɗe tak, kaga wannan ɗansa 8, wannan ɗansa 7, wannan ɗansa 6, wannan ɗansa 10, amma kai ɗaya ɗaya ne, in ma ka tono rijiya in ɗan ya mutu ma ga ta tsiya me za ka yi? Kullum ana nan ana nan, ran nan sai ya tafi da ɗan daji zai yanko itace, ɗan sai ya hau wata bishiya, sai reshen ya karye da shi, ya faɗo ya karye a ƙafa, ya ɗauko shi izo a kama masa ya kashi gida, sai ya mutu. Sai ko suka rinka waƙa, Abdulmutallab ya zama aftari, in ma ito no rijiya ba tasa bace, ta mutanen Makka ce, ba shi da baya, ba shi da mai gadansa. Wannan tasa wannan abun ya yawa, in yi zo ina haƙan yana haƙan ma hankalinsa sai ya tashi, har ma ta kai ina nema idaina gaba ɗaya. Sai ran na ya je ya kwanta, hatifin nan da ije ba shi bishara, sai ce ya Abdulmutallib, ka manta ne, ka je kai wa Ubangijin Ka'aba alƙawari ya baka ‘'ya'ya man zai baka, tashi ka je kai. Abdulmutallib ya tashi ije iwanka izo ya riƙe itacen Ka'aba ya shiru, sai ji ana cewa kai abin da za ka yi mana. Sai ya kewaye Ka'aba, ina kewayawa yana dawafi, da ya zo ƙarshe sai ya tsaya irke icen Ka'aba, ice ya Ubangijin Ka'aba, na yi alƙawarin in ka ban ‘'ya'ya maza ɗai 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 guda 12, zan ɗauki ɗai in yanka in ƙurbani da shi zuwa gare ka. I gaya ma haka. Isa ke kewayewa, ya Ubangijin Ka'aba, idan ka bani ‘'ya'ya ɗai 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 12, ne alƙawarin zan ɗau ɗaya in yanka in ƙurbani zuwa gare ka. I kuma kewayewa, ya Ubangijin Ka'aba, ne alƙawarin in ka ban ‘'ya'ya ɗai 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 12, ne alƙawarin zan yanka ɗaya ƙurbani zuwa gare ka. Sai ji an ce ya Abdulmutallib, addu'arka ta shiga, bakancanka ya karɓu. Shikenan Abdulmutallib a gurguje sai aure, sabon aure, ta haifa masa ɗa ana ce masa Haris, imai da wancan Haris ɗin. Ta kuma haihuwa wani sai ya samu Hujulu, ya auri wata ta haifa masa ɗaya samun Mugiratu, ta kuma ya fama ɗa isa masa Abu Lahabin na cikin tabar ya daɗin nan. Ya auri wata sai ta haifa masa Sayyidina Hamza, da ya rabu da ita ya auri wata ta haifa ma Abbas, ya auri wata sai ta haifa masa Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali, ya auri wata sai ta haifi Makamu. Sai da ya haɗa ‘'ya'ya maza 12, na ƙarshe shine baban Annabi Muhammadu Sayyidi Abdullahi, shine na ƙarshe. To Hashim ai Mudallabi Abdulmutallib iga duk wannan haihuwar ‘'ya'ya da yayi, amma wannan sirrin haske fa ina jikinsa, hasken bai fita ba ya manne a jikinsa. A ƙarshe sai kuma riƙe itacen Ka'aba, ya Ubangijin Ka'aba, ina jin motsi a duk jikina, ajiyar da kai a jikin babana Hashim, ya Ubangijin Ka'aba kai a jikina, ina so in ga wannan ɗan nawa. To wannan mace da ya aura Binta ta haifi Abu Ɗalibi, ashe ita ce kuma za ta haifi Abdullahi mahaifin manzon Allah alayhi salatu wassalam. Saboda haka tafiya ta tafiya, Binta ɗin nan sai ta fita daji, sai ta zo ta iska mai ƙarfi, iskan nan sai ta rinka janta, tana so ta dawo, a sai ta ga ana janta bata ajiye ta ko ina ba, sai a wata saura ta Hashim. Tana zuwa wannan saura sai ta taddawa, sai ta tadda Abdulmutallib a gun.
Sai ce me kaki nan? Ta ce iska ce take ta koro ni, na yi iya ƙarfin in kauce na kasa. Sai ce haka ne, ka hannunki. Sai riƙe hannunta. Suka taho suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, ya hango cikin gari gashi kawai sai ga an busa wata ƙasa. Da ya kalli fuskarsa sai ya ga wata irin guguwa, in ta tadda mumbarin nan sai ta ɗauke ta mai da shi takarda, in bishiya ce ta ɗauke ta, in dutse ne ta ɗauke shi. Sai ce a'a, wannan wani sabon musifa ne kuma. Sai ya ja ta suka je jikin wata, ta ce a'a, ma tsaya jikin bishiya, iska tana ɗauke bishiya. Ya ce mu tsaya nan, kawo hannunki. In riƙo hannun, ta riƙo hannun, suka riƙunƙume bishiyar. Iskar ta zo ta wuju ta girgiza gun, sai ta cire bishiyar, sai ta satile ta gabarin hannunsu. Sai suka ji an riƙe su a cikin wannan iska su biyun, da ainihin shi Abdulmutallib da ita Binta. Sai Abdulmutallib ya ce waye mai wannan hannun? Shiru. Waye mai wannan hannun? Shiru, har sau uku. Sai an ce akwai wani sirri wannan ka roƙi Ubangiji kana so ya fita ya koma kan matarka, ba a so ku koma cikin gari, a nan ake so ku tsaya, akwai sirrin da zai faru tsakaninku da ita. Ka tafi dutsen Safa, ita kuma ta je dutsen Marwa, za ku ga wani ruwa a gefensa, kai ka sha, ita ta sha, ka sha a Marwa ta sha a Safa, ko ka sha a Safa ta sha a Marwa. Ice Binta, kin ji wata magana da naji? Me kaji? An ce mu je dutsen Safa da Marwa. Dama Safa da Marwa din kamar daga nan ne zuwa waccan Falwayes. Ga dutsen Safa ga Marwa, in kawo wannan zaka hango shi haka, in wancan kawo shi ma wannan zaka hango shi, a jere suke gashi nan, gangara ce kawai zaka yi. Ye haka ya hango, ce to ki tafi ina kallon ki. Ta ce ina tsoron dabbobin daji. Ce ba abin da ya same ki, dama kamar nan Ka'aba ce, kana gangara kaɗan sai ga dutsen Marwa, can ƙarshe ga Safa, can dama ta Safa ake fara hawa. Ice to ai ba hawa aka ce ki ba, gefe za ki je akwai ruwa ki sha, ni ma in sha, to kin ga sha a na kusa, ni in tafi na nesa. Izar ce ita fi ita ta tsaya a nan, tana zuwa ko sai ta ga ruwan gare gare, ta ɗiba ta ya shi ma ya sha. Sai yana gama sha sai ya ji an ce ya Abdulmutallib ku dawo gida. Ya ɗauko matarsa i dawo gida. To in yi abin a gurguje, akwai maganganu da yawa. Sai hatifin nan sai ya dawo sai ce ya Abdulmutallib, za ku haifi wannan hasken da kake buƙata, wannan hasken mai daraja ne, mai martaba ne. Yanzu duk duniya ba ne fi ka tsada, ba ne fi ka martaba, saboda kana ɗauke da mai tsada mai martaba, shine sirrin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Binta, kin ji abin da aka gaya? Me aka gaya ma? Sai ta zayyana ma wannan maganas. Ai sai zayyana mata wannan magana. Sai ta ce ni ma ina ɗan ji kaɗan kaɗan, amma sai nake ganin wani mutumin ne yake laɓewa. Ice ai ba mutum ba ne, ai inda mutum ne za a gano shi, ba mutum ba ne, wani abun ne, hatifi ne, wanda zai murya ba a gan shi ba, shine hatifi. To a taƙaice abin da ya faru akan Salma ɗin can sai ya faru akan Abdulmutallib da matarsa Binta, mahaifiyar Abu Ɗalib. Dare yayi sai ya ji ana kiransa, ya Abdulmutallib, a wannan dare ne wannan sirri zai bar jikinka i koma kan matarka. Akwai gumaka a cikin Ka'aba, can ga Lata, can ga Uzza, cikinta akwai Hubal, ga gunki 365. Sai aka ce ije jikin Ka'aba i kewaya ta. Da ya je kewaya sai rinka jin ratadab ratadab ratadab, ashe gumakan ne suke faɗuwa. Sai ya tsorata, sai ya dawo yace an ce in je Ka'aba, na je amma ina ta jin ƙara. Da ya je lallaba ya leƙa, sai ga duk gunkin da ake cikin Ka'aba ya kife kasa. Sai i dawo don kan mutanen Makka masu bautar gunki su ce shi i shiga i kayar musu da wa'annan gumaka nasu, su kuma suna takama wannan gumaka allolinsu ne. Ya dawo, ta dawo, a ƙarshe suka haɗa wuya ya dai in datse maganganun da yawa. Sai aka samu ciki da Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. A wannan shekara, a wata ruwaya aka yi shekarar giwa da ake faɗa. Ka san ita wannan tarihi yana rikitar da mutane, sai ka ɗauki Ummul Kitab, babban littafi, sai ka gano Wannan shekarar giwa da ake cewa an haifi manzon Allah, ai ba a shekarar ne aka, a'a, a sannan yana jikin Sayyidi Abdullahi, amma tun da ya zo ƙarshe sai ake cewa an haifi manzon Allah a shekarar giwa. Mutanen Makka sun je Habasha, sai suka shiga kanisa ta sarki Najashi da Abarhata da Aswad ibn Maqsudi. Da suka shiga sai suka dafa abinci a cikin wannan kanisa, coci kenan. Wannan kanisa suka dafa abinci, suka gama ci, maimakon su kashe wutar sai suka bar wutar, suka tafi. Iska da ta taso ta yayi mu wannan wuta sai ta watsa tumbar wannan kanisa, sai ko ta kama da wuta. Wannan fa kanisa ta ƙone ƙurmus. Aka wayi gari kanisar su ta ƙone wacce ake takama da ita. Wannan ta sa Abrahata ba shi ne sarkin ba, sarki Najashi shi ne sarkin. Aswad ibn Maqsudi shi kuma shi ne yaran Abrahata. Sai suka samu sarki Najashi suka ce, kaga kanisa mu ta ƙone, ba kowa ne ya ƙona ta ba, Laraba Maka ne, wawayen mutanen nan ne suka shiga ciki suka dafa abinci suka ƙona mana Ka'aba, shine wannan ɗaki namu na kanisa, wato gun bautanmu. Sai ce to ai ɗaki baya fin ɗaki, yanda suka ƙona wannan ɗaki kuma a je a ƙona nasu. Sai Abara ta ce a'a, ba ƙona shi zami ba, rugurguza shi zami, mu ɗebo taɓan mu kanan mu kuma gina shi, a raba shi da wancan garin wannan Ka'abar, in za su zo su zo nan. Kaji sai ce ɗakin nan ku fasa shi. Abara ta ce kai dai shiru sarki, ƙyale mu za mu je mu rusa mu ga wanda zai hana mu. Sai ya sa Maqasud Aswad ibn Maqsud ice yana buƙatar kowane sarki ɗaya, a taƙaice dai ya haɗa mutum 100,000. In ka ɗauki tarihin Ashabul Fili, akwai giwaye wanda tsafatattu ne, su ne filin, an tsaface su, an musu wasu abubuwa, an sa musu almakasa haka. Sai ce Aswadu, ka je Maka, duk wanda ka samu ka dakas, ka koro min raƙumansu, ka koro min shanunsu. Ita fi da jama'a ana ta ihu. Abdulmutallab iji labari za a zo ina, za a zo Maka, za a yi fashi. Sai ce ya ku mutanen Makka, Habasha sun fi ƙarfinmu, ba mu da yadda za mu tunkare su, ina ba mu shawara mu bar cikin gari mu tafi daji, ku shiga kan duwatsu, kan bishiyoyi, duk mu ƙyale su zo su yi duk abin da za su yi. Ai kuwa haka suka yi, mutanen Makka suka fita, aka bar daga dabbobi sai sauran abubuwan hawa. Aswadu ishigo Maka, ya zo i abin da yake so, ya ɓaɓɓarar da kayansu, ya ƙona wasu gidaduwan, sai ya samu raƙumai a shingen Abdulmutallib, sai ya tattara su gaba ɗaya, sai ya ɗebe, sai ya tafi da su Habasha. Ina zuwa ya kai ce wannan raƙumai ne na same su a wani gida, gidan babba ne, amma na ga raƙuman suna duk na koro su. Da aka daddawo cikin Maka, Abdulmutallib i gani, dan to a nan ruwaya take rabuwa, an ce a lokacin Sayyidi Abdullahi ma yana jikin Abdulmutallib, saboda haka hasken manzon Allah yana jikinsa. Shine ake dangana abun an haifi manzon Allah shekarar giwa, amma ba a shekarar aka haife shi ba. Sai ka ɗau tarihin za ka fahimci cewar a to an ce shekarar giwa aka haife shi, a'a, ashe hasken ne izo dabda manzon Allah ya fito, sai ake ganin to ai kawai ma hasken ya zuhuri a jikin Abdulmutallib. Da izo i gani ya ce a ina raƙumai na, aka ce ai Aswad ibn Maqsudi shi shigo garin nan, shi zai kora ma. Sai ce a zai bani kuwa. Can da aka je Abraha ta ce to wai ba ku kamo wannan sarkin nasu ba, ai an ce wani ne Abdulmutallib, suka ce shi ne, amma ai mun je ba kowa. Sai ce a haɗa kwamiti a je a kamo shi, a ɗauro shi a mangala za a kashi nan. Nan kuma Abdulmutallib ya ɗau doki ana a'a, Hamza ina cewa kar ka tafi, ina cewa kai Hamza ishiru. Shi kaɗai ya ɗau hanya sai Habasha. Ana tattauna za a kama shi, kawai sai gashi iso kada kan dokin, izo ya ce kai ina sarki Najashi? Aka ce waye kai? Ce ne Abdulmutallib. Ce to kai ne? Eh, to muna zuwa. Abara ta sarki ce na'am, wanda za mu je mu kamo ya kawo kansa da kansa, ya za a yi?
Sai ya ce ina giwan nan? Aka ce tana nan, mai almakashi tana nan, a kai shigo. Haka take, duk abin da ya girma in ta haka sai ta raba shi gida biyu. Sai aka ce a kai Abdulmutallib girma ta nan ta raba shi gida biyu, a zuba shi a cikin mangala, a kai shi Ka'aba a juye shi. Shi kuma Abarhata yana can ciki, ce ba sai na fito ba. Aka ce da Abdulmutallib, wa ka zo gani? Ice sarkinku Abrahata gunsa na zo. Me ya kaka? Ice ni na sani, sai ne muƙabala da shi. Sai suka ce tawoto. Aka yi mai jagora, sai hango nan giwa, can giwa, nan giwa, giwa ce guda 40, amma guda hudun su ne hatsabiban. Sai aka ce ta tsakiyar nan za ka bi, kama a ce a sa shanu nan, shanu nan masu ƙaho mafaɗata, a ce bi ta tsakiya. Sai ce ta nan za bi, sai ya tafi kawai. Ya je giwa ta haka ta kalle shi. To ka san sirrin Annabi Muhammadu, ashe ita giwar ba shi take kallo ba, kyallin hasken manzon Allah take kallo. Yana zuwa kusa da ita sai ta haka da almakashin, sai kwanta a kai. Haka ɗin nan ba ta yi haka ba, kawai ta tsaya a haka. Sai ta durƙusa ƙasa, sai ya sa hannunsa ya cusa cikin bakinta, ya riƙe wannan hannun nata, ya shafa kanta, ya ce ina za a bi? Sai ka ce can za ka bi. A'a, ije duk giwayen hudun, duk fitinannin sai da iketa su. Sai ya tinkari Abarhata. Abarhata yana zaune akan kujera, sai ga Abdulmutallib. Wallahi bai san sadda ya miƙe tsaye ba, i miƙe tsaye, ice ya shugaban Laraba Maka, me ya kawo ka? Sai ce raƙumai na da aka ɗiba na zo a bani su. Sai ce raƙumi kawai sai ka ta hankalinka, ka ban mamaki, mun shirya za a ruguza Ka'aba ne, zata ka zo ka nemi alfarma kan mu taɓa muku ɗaki. Ce a'a, ɗaki da me shi, in ya ga dama ku rusa sai ya ƙyale ku, in bai ga dama ba za ku iya rusa wannan ɗakin ba. To ka san 'yan garin ku sun ƙona mana kanisa, yanda suka ƙona wannan sai mun je mu ɗakin rugurugu. Ce ku yi, amma ni raƙumai kawai na zo ku bani. Sai ce kai Aswadu, ice na'am, raƙumansa guda nawa ne? Ice guda 50. Ce aje a bashi. Aka zo aka nuna raƙumai, wayannan ne ce su ne kaɗa, ya kaɗo su ya tafi. Bayan ya tafi suka ce sarki, ya mutumin da ake nema? Yace ba ku da hankali, ba ku ga giwa ta biyayya ba, dan me ni zan taɓa shi? Ku kuma ai ta gaban ku izo, ku me yasa kuka ƙyale shi? Kuka ki ku dake shi ko ku kashe shi? Ba mun yanke shawara da ku ba? Ku fita ku bani waje. Sai suka fita. Sai a Saudu, ku zo mu bi shi, irin ihu bayan hari ɗin nan tuni shi kuma sai a ga Abdulmutallib da kayansa ya dawo. To nan suka yi ƙungiya su 100,000, suka hau kan raƙumai, dawakai, suka kora giwayen nan, aka tafi da su Maka don ame a ruguje ɗakin Allah. Sai da suka tunkari gun Abdulmutallib, aka gaya ma mutanen nan, suka da ce kun ga, kar mu kula su, mu fito wajen gari duk mu zazzauna, kan mu taɓa kowa, ko sun dake mu kan mu rama. Suka taho kuwa, suna towa sai ga wasu tsuntsaye kawai suna dira akan wasu 'yan bishiyoyi ƙanana. Tsuntsayen nan suna kallon waɗannan mutanen. Mutane 100,000 ne, tsuntsun kuma 100,000 ne. Kowane tsuntsu ɗaya yana ɗauke da tsakuwa guda biyu, ɗaya a bakinsa, ɗaya a ƙafarsa. Ya zo kawai tsuntsun ya tsaya shawagi ike, inda ka san kurciya, aka ce a'a, yanda ka san shaho haka tsuntsayen suke, farare tas, idan su baki wulik da kansu. Suka rinka kai kawo suna ta shawagi a sama. Ashe mala'ikun Allah ne, Allah ya turo su, duk wanda ya taɓa ɗakin ku hallakar da shi. To wannan ta safa suna zuwa, ice ku rusa, ku je da giwar ta rugurguza ɗakin. Da aka je da giwar, giwar ana ce mata Mahmud, ita ce babbar. Da aka je aka fuskan da ita Ka'aba, aka dungura ta, aka zungure ta, sai ta miƙar da ƙafa kamar mai kafara, sai ta sujada ga wannan ɗakin, sai ta kwanta. A'a, in an juya da ita nan sai ta miƙe za ta tafi, sai a janyo ta, sai ta kasa rusa wannan ɗaki. Tsuntsayen nan fa sai suka bazama kawai, sai kwal in tsuntsu ɗaya sako ma tsakuwa ɗaya, in ta daki kan mutum sai kan ya buɗe, ɗaya kuma sai wuf ta shige, ta fice ƙwaƙwalwa, ta fice maƙogaro, sannan ta shiga ciki, ta fita ta kafaf addubura. Sai mutum ya ƙara ya bushe ƙauƙau kamar dutse aka rinka koma. Mutum 100,000 hadaral maut ake cewa da gun mahalartar mutuwa, duk wanda ije gun bai koma gida ba. Abrahata shi kaɗai ne bai mutu ba, gashi a filin yaƙi duk kowa ya mutu, amma shi kaɗai ya haka ya gafa tsuntsayen nan kala kala ga su nan duk ga matattu.
Da yake ba shi da kunya sai ya ce zai gudu. Ya ga ya bar gun ba kowane tsuntsayen suna iya nan. Da ya gangara hanyar gida sai ya ga tsuntsu guda ɗaya tak yana ta shawagi, izarce shi idawo inan inan. Sai ya ɗauki dutse a hannunsa, bai san wannan tsuntsun mala'ika ba ne Allah ya turo shi, ya fi ƙarfin ka jefe shi da dutse. Sai da izo dab da zai shiga unguwarsu sai ya sako ma tsakuwa ɗaya, sai Allah ya hana tsakuwar ta fita, tana shiga ciki sai Allah ya ce ta tsaya nan. Sai ta huhudo masa, i zama kamar mai ƙazuwa, ko ina ihuhuje wata irin mugunya tana zuba. Ya shiga ɗakinsa sai ga an buɗe cikin ɗakin, sai ƙwal tana faɗo masa, sai ta gama gaɓoɓinsa, anamilihi, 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 anamilihi. Wallahi gaba gaɓarsa ce ta rinka gutsurewa, sai nan ta gutsire yau, gobe nan, sai nan, haka gutsire gutsire, kowace gaɓar jikinsa murmushewa ta rinka yi. In ka ɗauki karatun gun za ka ga yanda ta mai da shi tamkar ƙyanƙyasar ɗan shila na yau, ka san komai jikinsa za ka gani ko haka aka yi masa, sai da komai na jikinsa ilalace, yana ɗoyi, sannan a kashe shi. Sai Allah ya bai Annabi Muhammadu labari da wasu ke cewa za su zo Ka'aba su kaza, sai Allah ce ya Muhammad, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ganin abin da Ubangijinka ya aikata ashabil fili, ma'abota giwa wanda suka zo da niyyar su rushe ɗakin Allah. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil, Allah bai sanya kaidinsu a cikin bata ba. Wa arsala alaihim tsairan, Allah ya aiko musu da wasu irin tsuntsaye a Babila wanda suke ɗauke da wani irin dutse soyayye na wuta. Tarmihim, suka rinka jifansu bi hijaratin, da wannan duwar watsu. Faja'alahum ka asfin makul, Allah ya sanya tamkar ganye shuka ta fito, a samu wani sa mai barna ya rinka cire kan cibi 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 cibi, duk haka Allah ya musu, ya halakar da su. Aka bai Annabi Muhammadu labari da wannan magana da abin da ya faru. To, da an ce in an zo nan za a yi ƙisar Annabi Muhammadu guda ɗaya. To wannan ƙissa da aka faɗa awa 3 ce, shi ne ta kiran wata, awa 3 ce har a gama ta. To kuma kaga awa 3 ai asuba ta ganga, na sai yanzu 4 ta kusa, 5 ma ta yi ko, to ka gani ba zai ba. Tana da tsawo ne, kuma aka fara ta ba a ƙarasa ta ba, ba daɗin ji. Ka gani tana da tsawo, tunda dama an ɗan yi ta kaɗan, amma dai ba a taɓa yin ta gaba ɗaya ba, tunda ba a zuwa zancen raƙuma da Annabi Muhammad, aiko su da ake ba a wannan wajen, da abubuwa da dama. Kuma shi dama manzan Allah ƙura kowa yake. Ƙura kowa manzan Allah yake. Ka ga yi tarihin ina cewa za a kai kan haihuwa ko auren Sayyidi Abdullahi da Amina ba a yi ba. Na san abun akwai tafiya, amma dai shi sa aka ce kar a datse, a bi shi a hakan har aje. Allah ka samu dace. 5 ta yi? To, kaga lokacin sallah ya hararo mu. Wata kissa za a yi yar gajeriya, yar gajeriya za mu guda ɗaya. Allah ka ba mu albarkan manzo Allah. Mu ɗauki ɗabi'ar Annabi Muhammadu, mu ɗauki abu guda uku. Wata rana an haɗu da Sa'ad ibn Abi Waqqas, an haɗu tare da shi da Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Asi ɗan Wa'ili. Sai shi Sa'ad ibn Abi Waqqas yace kai Aba Jahal, wallahi annabinmu ya fi ƙarfinka. Sai ce ta ina? Yace duk kulle-kullen da kuke sai kun ga mu kullawa. Sai annabi yace kun je gu kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Sai Aba Jahal ce au, ya san gaibu ne? Ya ce in akwai abin da ya fi sanin gaibu ma wannan annabin ya san shi, yana ba mu labari duk abin da kuka kullata. Sai ya ce to shi kenan je ka. Yana tafiya sai ya ce to za mu ƙure Sa'adu ibn Abi Waqqas, ba da ya ce wannan annabin ya san gaibu ba, mu ƙure shi. Utubatu na ce na amince yaka tsinto mun ƙwallon dabino guda 7 mutun kare shi. Aka tsinto ƙwallon dabino guda 7. Aba Jahal ikarɓa ya sa a cikin jibba, ya ɗauri gaggashi ya ɗora, Ya ɗau falmaran ya ɗora kai, ce mu je i gaya mana da me muka zo. Suka tafi gidan Annabi. Annabi zai shiga gida, a ba ce ya ɗan Abdallah, ya ɗan Abdallah. Sai manzo Allah ya ce ni ice eh gunka muka zo. Sai manzo Allah ya fito. Yana fitowa sai Utubatu ɗan Rabi'a ce tambaya ce muka zo da ita. Sai manzo Allah ya ce to me za ku tambaye ni? Sai ice to tambayar da zan ma guda ɗaya ce, zan ƙure kan ƙure Ubangijinka. Manzo Allah ya ce subhanallahi, ba za ka iya ƙure ni ba, la fara ba Ubangijina ba. Ice to kana ji ko? Yace eh. Sai ya ce tsaya, in ji Aba Jahal, me za ka tambaye shi? Ice ka ƙyale, tambaya zan yi, in ne tambayar ba zai taɓa amsawa ba. Ice to gaya mun kai ya ƙure mu da wuri, ka san shi akwai zaƙin harshe, kana faɗa zai ce kaza ne, shikenan ya ƙure mu. Sai ce ba za ta ƙuru ba. Ice me za ka gaya masa? Ice zan ce masa in dai Ubangijinka gaskiya ne, ina da iko kan komai, ka ce da shi ya ce saman nan ta rikito gaba ɗaya. Ka ji mahaukaci. Sai Aba Jahal ce kai sama ta to in ta to za ka tare? Sai ya ce sun kuya a ƙasa zami. Eh, sai mu sun kuya a ƙasa. Kaga ai ya zama mahaukaci. Aba Jahal ce to ba nan za ka yi ba, tsaya ka ji tambaya ta. Ya ɗan Abdullah ce na ce kalle ni. Annabi ce tun da ka to na kallace ka, menene a jikina? Sai ga Sayyidi Ali ya fito. Manzo Allah ce Aliyu ba na hannunka ba na, suka gaisa da Ali da manzon Allah. Sai ce Aba Jahal ba komai a jikinka, tsura kake. Sai ce kai, tun da muke annabta bata taɓa yin kuskure ba sai yau. Ice kuskuren me ta yi? Ice ka ba jikina ka ce ba komai. Ice wallahi ba komai a jikinka. Sai ce a'a, ina ma mutane za su fito zan shaida. Mutane ɗaiɗaiku suka cika wajen. Sai ce jama'a ku ji maganan nan, ya ɗan wajen Abdullahi jikan Hashima, me jikina? Annabi ce ba komai jikinka. Ice kun ji ba, annabta ba ta taɓa kuskure ba yau ta yi. Ni na san akwai abun a jikina, shi kuma ya ce babu. Baka san da abun da na zo ba? Sai ce a na san da abun da ka zo. A gida ka ce Utubatu ɗan Rabi'a tsinto ma ƙwallon dabino guda 7, ka sa shi a cikin duk jikin inda za ka ɓoye ka cusa shi. In ka zo in gaya ma da abin da ka zo don nuna ma ni annabin Allah ne. Da ka zo sai na ɗeba ƙwallon dabinon cap daga jikinka. Na bai Aliyu ɗan Abu Ɗalib, na ce ajin Aliyu ba ni ƙwallon nan. Yi haka ya ɗebo ƙwallo guda 7 ibe Annabi Muhammad. Ya ce kai ba wannan ne ƙwallon ba? Sai ya ce ba shi ba ne, ni ka gana nan. Sai Annabi ce tsaya, in dai ka fito da ƙwallon ka ce Allahu ba shi ya aiko ni ba, fito min da shi. Ya shafa i shafa ijim iji ba ƙwallon. Utubatu ya ina ƙwallo? Sai ya ce kaga in dai baka ji su ba shine ya ɗebe ma, ka san shi ai, shine dai wannan ƙwallon. Ya ake ka ɗebe? Ce don nuna ma ni annabin Allah ne. Wannan su ne ƙwallayen. Sai Abaja ce to mun ji ka ce Allah ina da iko kan komai, ice yana da iko kan komai. To gaya Allah wannan ƙwallayen a shuka su nan da rana ita yau su fito har su isa tsinka, mu zo mu tadda dabinan mu tsinka mu ci. Annabi sai ce Allah ya kai mu. Suna tafiya sai ga Jibril ya zo, ya Nabila, Allah ya ce ka kirawo shi. Allah ya ce a gaya maka a shuka yanzu, da shuka yanzu, da fito yanzu, da nuna yanzu, a ci shi yanzu. Ikon waya ce na Allah? Ya ce to agun Allah da rana ito da yanzu duk ɗaya ne. Sai ce Abajal ka dawo, i dawo. Ya aka yi? Ce Ubangiji na ya ce a gaya maka za a shuka shi yanzu, ƙwallon ya fito yanzu, inuna yanzu, a ci shi yanzu, i magani yanzu. Sai ce dabinan ƙwallon? Ya ce ƙwarai kuwa. Ice to ga shawara, ka gaya Ubangijinka dabino taurin kai ne da shi gun fitowa, ka gaya. Azan kafiri ba kyau, wai taurin kai ne da shi. To an yi wa Allah taurin kai ne? Sai ce to na nan ka saka shi ka ga ikon Allah. Abajal itona itona ya ce zuba shi a nan, yi zuba. Manzo Allah sai wata mu'jizar da ba a tambaye shi ba, idan hannunsa na dama kaf kaf, sai ruwa shar shar, iji kagun jagab, sai kwancar wannan sai dora akai. Sai ce to Abajal ga ikon Allah, za ga ikon Allah yanzu a ci dabina. Da annabi ya daki gun, sai hannunsa iwo sama da rawaninsa, yana sama suna sama, sai da ikai daidai tsawon dabino can sama. Annabi girgiza mayafin wannan rawani na sai ya ɗauke, yana ɗaukewa sai ga dabinan bula bula, kuma ga itacen dabinan. Abajal ikalla sama da ƙasa, sai ya ce to ai mu dabinan Bushashe muke so, wannan ai ɗanye ne, bushashe za a bamu. Sai ce ai nunan, ce ai bushashe muke so a nunan nan ma. Bushewa kake so? Sai annabi kama ice igirgiza, sai ya canja kala duk ikoma bushashe. Ice to gashi nan. Ai kuma ya zankale ɗan gajere fa muke so daidai da tsinkanmu. Eh, Abajahal kenan. Inda kaje an ce ma Abajahal, ai ka san ba kyau ko? An ce masa Abajahal. Me manzan Allah ya zuwa ya ice masa so kake a ƙasar ice, to in ya muku daidai ku yi magana. Annabi sai ya kama icen ya danna kawai ƙasa ike, ƙasa ike, ƙasa ike, ƙasa ike, sai da izo duk sun fi dabinan tsawo. Sannan ya ce to ya isa haka, sai ya ce ɗauki ka ci. Sai ya ce a kai za ka fara ci. Ce ai ni annabi ne, ba na buƙatarsa, kai za ka ci. Utubatu ɗan Rabi'a ya ce mu ci ɗaya. Abajahal ce ba mahaukaci ne kai, in ka ci dabinan ya tsaya ma nan tare za ku mutu, ba za ka iya haɗe shi ba. Sai annabi ce a'a, mu'ujiza ba ta cutar da mutum, tana zuƙo shi zuwa abin da ake so i gane. Sai ce ni ba zan ci ba. Sai annabi ce inda mara lafiya a kawo shi. Aka tara marasa lafiya. Annabi sai ce Aliyu tsinko ɗaya raba shi bi ba shi ci. Akwai wanda ya tsallako gun manzan Allah alayhi salatu wassalam, ice ya daɗe cikin sa ɗaure. Annabi ce a bashi rabi, yana ci iji tamkar bai taɓa wannan ciwon ba. Sai annabi ce inda makaho ma a maka a kashi yanzu. Aka fito da makafi guda uku. Ɗayan annabi ce mar a haka aka haife ka ko ka taɓa gani ka makance? Ice ban taɓa sanin yadda mutum yake ba, amma ƙaho aka haife ni, sai dai na san jikina mutum ne ko haka yake, amma dai in ga mutum ya yake ban taɓa yi ba. Sai ce to yau za ka gani, wannan ma za ka fara gani a mutanen ni ne. Manzo Allah ya gaya masa. Yace Ali tsinko mun ɗaya, tsinko ɗaya, raba shi biyu, raba, buɗe bakin ka ya buɗa, sai aka saka masa. Tauna ka haɗiye, ina haɗewa idansa war, sai ya kalli annabi Muhammad, sai rungume kan annabi yana tsima, yi kalmar shahada i musulunta. Ɗayan ya ce idanka ya buɗe, to ya ma'aikin Allah saurani ni ma irinsa ne, dindin ne ni ma. Shi ma aka buɗe ma, ɗan ma aka buɗe ma. Sai wani shigo ce a ma'aikin Allah akwai ‘'yar uwata cikinta ya kumbura, an yi maganin, an yi maganin, ta ƙi warkewa. Aliyu tsinko ɗaya ba shi dabinan a kai mata ta ci. Ana zuwa aka bata, an rirriƙe ta ma, ɗan uwanta ne ce ku sake ta ga magani. Ɗanta ya ce ai dabino ne, ce magani ne. Wannan dabinan ba dabino ne zalla ba, annabi ne ibada shi. Ta tauna tana haɗewa sai ta amayar da wani rubabban aljani, rabinsa ya ruɓe, rabinsa kuma yana motsi. Kwalaf a tsakiyar gidan baki wuluk gun yi dare, ya rinka cika gidan, yana cika gidan, yana kumfa, duk aka fita ga cikin gidan. Aka zuwa ga manzan Allah matar ta warke amma aljani ta amayar da shi, amma fa ya cika gidan, yana nan gida ya lalace. Manzan Allah ce ina Aliyu? Ice gani ce yaka, ka je karanta ayatul kursiyu da Fatiha ka tofa gun, gun zai ƙara ifashe i ƙasa, hayaƙi tashi, har abada wannan gidan aljanni ba zai kuma shigarsa ba. Kuma sannan wannan gidan ba zai kowa giza ba, kuma ita in ta to hanya aljani ma to kauce mata zai yi. Annabi Muhammadu ya bayar da wannan. To kaga idan mun duba za mu ga cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya ina da rabo shi ke riƙe ma'aiki. Abu na biyu da zan rufe da shi ne Abu Lahabin da matarsa Ummu Jamila, aka ce Ummu Qabiha za a ce mata, kar a ce mata uwar kyau, uwar muni za a ce mata, don me ba ta ƙaunar manzan Allah. Abu Lahabin wan baban manzan Allah ne, uba ɗaya, amma da ya zama ɗan iska sai Allah ya tsine masa albarka. Zuwa yana wa annaba haka, mu za ka yi kaza, sai Allah ya ce Jibril je ga annabi tabat yada abi lahabi wa tabba. Allah ya tsine wa Abu Lahabin kuma ya hallaka. Ai da aka gaya mai wannan maganas yana tsaye, sai abaza suka suna kai Allah bai faɗe mu ba, duk ba wanne ya faɗa maka sai kai kaɗai, Allah ya kama kai tsine ma albarka. Me ya ce? Ai ya ce tabbat yada abi lahabi wa tabba har izuwa ƙarshe. Sai to dama da yake ba shi da rabo, akwai Utuba da Utaiba, ‘'ya'yansa guda biyu, ɗaya na auren Zainab, ɗaya na auren Umma, ‘'ya'yan Annabi Muhammad. Ita fi gidan, ice kai Utuba ina Utaiba? Ya ce ku zo, yau na yanke nasabata da wannan, ku saki ‘'ya'yan. Allahnsa kai tsaye tsine mun duk abin da su Abajal suke yi, su Utubatu ɗan Rabi'a, irin su Umayyatu, irin su waye, duk bai tsine musu ba, ni kaɗai ya kama.
Sunana ma ya faɗa ƙarara. Saboda ku saki 'ya'yan. To kisar dai tana da tsawo, kar mu yi ta. To wannan ta sa da Abu Lahabin da ita Ummu Qabiha suke bin unguwanni unguwanni, a unguwannin sai suka shiga Najadu, su shiga wannan gida su ce akwai ɗanmu baya ganin manya da kima, baya ganin su da martaba, baya ganin daraja, kakku yadda shigo garin nan ya wa'azi, ya ce annabi ne, ya gwara kan mutane, da kin yadda da shi ke mace sai ya raba ki da mijinki. In ɗa iya yadda da shi, uba bai yadda da shi ba, sai ya raba shi da ɗan. Haka ike tai. Mutanen Najadu suka ce aiko in yi zo garin nan zai karɓi hukunci. Suka sa matasa aka tara can dutse, nan dutse, nan dutse, nan dutse. Nawa in annabi ya zo a yi rajamu. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Tsohuwar garin babban mace ce, tana da 'ya'ya da jikoki. Sai ta je gidan gona ta tsinko kayan fawakiha, abubuwan marmari iri-iri daban-daban. Za ta ɗauka ya mata nauyi, ta kasa ɗauka. Sai ga wani yaro abokin ɗanta yana gangarwa, tana so ta ce kama mun, da ya ganta sai ya duka ƙasa, sai ya sirare kawai ya gudu, ya ki ɗaukan mata. Sai ga wani ɗan maƙocinta shi ma ito ya ganta sai ya gudu can. Sai ga wani balarabe kyakkyawa mai haske, mai ƙyalli, mai sheƙi, alayhi salatu wassalam, sai ya taho ta hanyar, yana tafiya, yana tafiya, sai ta kalli ƙafarsa, sai ta ga baya ganin ba ta ganin inda yake takawa. Sai idan ta irin kai mata sizin kaɗan haka, sai ta ɗago da kanta. Izo zai gilma, sai ta kalle shi, sai ta ga gashi a rana amma babu inuwa a tare da shi akan ranas. Kuma ta ga inda ya zo ya tsaya-tsaya, in ya ɗauke ƙafarsa ba ta ganin sawun takalminsa a kan yashin wajen. Samari, samari, zo, manzan Allah izo. Kama mun kayan nan, ice to baba, ya durƙusa ya ɗaga, sai ce kai, tsohuwa da nauyi, ina ne gidan? Ta ce da ɗan nisa. Ya ce mu je in kai. Ta ce da nisa, ɗora mun. Ya ce a'a baba, ai mu matasa ne, ku dattawa ne, ku ya kamata mu taimakawa, mu je a kai miki. Ya ɗauka sai ya ɗora a nan ɗinsa, sai ya ji an taɓa kayan, dan ya ka sai ga Jibrilu. Allah ya ce tun da ka karɓe ta kai ma ya ce in karɓe ka in kai ma kayan. Sai ta ga ya saki kayan haka annabi ice to zan tafi, in an yi zo kwana ki ce in dama ko hagu har mu je ƙofar gidan. Sai ta ce to samari ka saki kayan nan fa za su faɗi. Ce a'a babu, sun riƙo wayannan kayan. To Jibrilu ne ya riƙe su, ka san ku ai sun riƙu, amma ya ta agunta kayan faɗuwa za su. Da annabi ya taki ɗaya ta bi shi, biyu ta bi shi, uku, sai gashi ƙofar gidan. Dattijuwa ina za a yi? Ta ce a'a dama ka san gidan, ai nan ne gidan. Wace irin tafiya kai? Ice ba komai. Sai ya sauke kayan, Jibrilu ya sauke. Zai tafi, ta ce tsaya samari, ta danko kayan ta ba. Ice a'a ai dan Allah aka yi miki. Ta ce to na ga za ka shiga wannan garin na Makka, a cikinsu akwai wani yaro ɗan wajen Abdullahi, kar ka sake kai abotaka da shi. Bata san shi ne Annabi Muhammadun ba. In kai abota da zai ɓata ma al'ada, kaga shi baya ganin manya da kima, baya ganin su da daraja. In shi ne ba zai kama mun wannan kayan ba, bare ya ɗauko mun. Kaga kai daga ganin ka mai albarka ne, kai mutumin kirki ne, kai mai kaza ne, kai mai tausayi ne. Duk inda yaro i abotaka da kai zai zama mutumin kirki. Shi ko wancan da ake faɗa mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, shi dai yana ta murmushi yana cewa na'am, na'am, na'am. Sai da ta gama kaf, sai ce dattijuwa, ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi, ai wannan annabin da kike ta faɗa ai ni ne shi. Ta ce to, sai ta sunkuyi da kai ƙasa, ta ce abin ya ban mamaki, na ji kunya, yanzu kai ne? To aiko me ka gani can? Ice dutse can fa, dutse duk dan kai aka tara, an ce da ka zo a yi ma rajamu. Wani ana ce ma Abu Lahabin da Ummu Qabiha matarsa nan suka zo, duk duwatsun nan da ka gani su suka janyo maka. Yace eh, shi wannan Abu Lahabin din ai wan babana ne, ita kuma wannan Ummu Jamila din ai matarsa ce. To aiko sun bata ka, to tsaya ina zuwa. Ta yi kuwa ƴaƴanta suka fito, Ta ce me aka gaya mana kan ɗan gidan Hashimawa? Ai an ce, ta ce to ƙarya ne, ba mai sanin darajar manya kamar sa. Na ga ɗan gidan wane abokin ɗana iganni dan ka ikaman ya gudu, na ga ɗan maƙoci na igudu, amma matsayinsa na annabin Allah. Ya to hanya na kira shi da saurayi ya zo, bayan na kiran ya zo na ce ikaman, ya ɗaga iji da nauyi ice kai mun zai yi. Na ce da nisa, ya ce ba komai. Ya ɗauki kayan ya ɗora a nan ɗinsa, a nan ya ɗora. Taku uku muka yi muka zo, kuma na gama bai riƙe kayan ba. Da na gaya man laifukansa kaf, sai ce ai shi ne mai wannan abun da ake suka. Saboda haka ya kamata lalle lalle mu karɓi la ilaha illallahu a hannun wannan Muhammadu Rasulullahi. Shikenan ‘ya'yanta da jikoki suka sallama, suka karɓi addinin musulunci a hannun wa? A hannunsa. Sai ga irin matasan nan marasa arziki sun to au wannan shine annabin da aka ce yana kaza yana kaza, ta ce ba shi ba ne, marasa kunya. Wannan annabin Allah ne, duk wanne ma abu a garin nan ni da shi ne da ‘ya'yana. To ai ya sunanka? Ya ce sunana Annabi Muhammadu, babana Abdullahi, kuma ni Rasulullahi ne, ma'aiki ne na Allah. To ai an ce annaba suna wani abu, ka ɗan yi mana ɗan wani abu man dan mu gani. Ice to me zan maka? Ai sai ka nema. Sai ce an ce annaba suna kashewa suna rayawa. Sai ce eh, suna yi da izinin Allah, Allah ne yake kashewa iraya ta hanyar su. Kana so ka mutu ne yanzu? Sai ce a'a, ka kashe ni, ni ai ba sa na ce in mutu ba. Eh, da sai ya ce mutu din, ka gani da annabi ya ce mut, shikenan anan zai tsalle faɗi. Sai ce tinkiya ta ce ta haihu ta mutu, yau kwananta uku tana kwari, inda za ka tashe ta in ga rai, a shikenan ni zan bi ka kuma in sallama maka. Manzo Allah sai ce je ka ɗauko ta. Ije kwari ya ɗauko ta, wani juz'in nata ma ya yanke. Sai ce to ina ɗan da ta fa? Ya ce ai ya zagon. Ya ce je ka ka tattaro zagon yawa ka kawo shi. Ije itarkato shi a cikin kwari, ito da shi ba kafa ba jelas, tsutsa duk tana zuba. Annabi ce ɗora shi kan uwarsa, ya ɗora shi. Annabi sai kwance rawanin sai ya rufa musu. Ina rufa sai sunkuya ya ɗauki wani ɗan itace, ya ce wannan kake so a tasa? Ya ce to ka sani ba na kashewa ba na rayawa, ubangijin da ya aiko ni shine mai kashewa mai rayawa, yanzu shi zai raya wannan. Annabi da ya daidai kan tinkiyar ya ce kun bi iznillah, ida ke ta tas da ta wata zariya ta fita daga rawanin annabi, yatta te nan ita te nan, ta dawo a gujegun annabi tana dara tana la ilaha illallah, yar tana Muhammadu Rasulullah. Suka rinka kewaye manzan Allah suna dafe shi. Mutanen gari sai suka karɓi su ma kalma. Wannan ma bai imanin ba, a nan take imani da Allah ɗaya ne, manzon Allah ma'aikin Allah ne. Kaga wannan du tana daga cikin irin ƙadari na al'adar manzon Allah. Wannan in ka riƙe ta ko a unguwarku sai ka zama wani. A wani ya to da kaya babba ka tare shi ka karɓa kai masa, ai ko su kanka aka zace kai ɗan gidan wani mutumin kirki ne. In ya ga mutum da kaya karɓa yake, ya durƙusa ya gaida kai, ice ma kaza, wannan duk al'adar manzon Allah ce. Allah ka samu dace. To lokacin sallah yayi ko a ƙara ɗaya? An lokacin sallah ya ba a komai fa. Eh, da ƙarfe nawa ake sallah? 5 da sha. An yi alwala ne? Eh, ya kai wannan wata labbaika ya rasulullahi masa adaika, ai yana da tsawo ne. Eh, to da a samu ai alwala ai sallah dan kada a samu matsalar sallah ko? Eh, lokacin sallah yayi datsa komai ake. Saboda haka duk wanda ya zo nan Allah ya saka masa da alkhairi, duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa, duk wanda ya zo nan Allah ka mai da shi gida lafiya. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah. Duk abin da zai sami tuntuɓe Allah ka cire mana shi. Allah ka sa mu dace.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.